إله إلا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwan masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, barkanmu da safiya, kuma barkanmu da sake saduwa a yau ko 22 ne ga watan Shawwal, hijiran Annabi alaihi salatu wassalam 1447, ya dace da 10 ga watan wato ainihin huɗu, miladiya 2026. Muna ma juna barka da sake saduwa a karatu da muke cikin littafin Nabzu Ahli Sunnati wal Jama'a bil Alqabil Munaffira na ɗaya daga cikin manyan maluman mu a Sheikh Bashir Ibn Nuh As-Salafi hafizahullah, wanda kusan da littafi ya zo gangara kamar yadda Bahaushe yake faɗi. Duk laƙubban nan kusan an ɗauke su, har yanzu mun dawo kan almadakila da kuma aljamiya, wanda akwai tuhumce-tuhumce da ake wa Ahlus Sunna wal Jama'a as-salafiyun, wanda aka ba musu sunan madakila da kuma jami'a, wanda kun ji sababi. To yau za mu tashi wata tuhuma ta huɗu da ake yi, kuma mu wanke kanmu soso da sabulu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
التهمة الرابعة.
Tuhuma ta huɗu.
الإنكار العلني على ولي الأمر منهج الخوارج.
Wa ala.
وعلى هذا فكل من أنكر على ولي الأمر أو نصحه في العلن فهو من الخوارج الخارجين من السنة.
Ya ce al-inkarul alani ala wali al-amri, ka fito baro baro a bainar jama'a ka ci gaba da zazzaga ma shugaba, kana mai inkari akan abin da yake kaza kaza kaza. Manhajul khawarij, manhaji ne na khawarija, ba manhaji ba ne na Ahlus sunna. Jiya dai kun ji magana Abdullahi ibn Ukaym da ya ce ba zan ƙara taimakawa ba wurin kashe wani wa bayan taimakon da na yi wurin kashe sayyidina. Aka ce dama da kai ciki da hannunka dama cikin makasa Usman, ya ce eh, ban ce da hannuna ba, amma me ya faru? Na taimaka ta hanyar fito da matsalolinsa a bainar jama'a, har na harzuka mutane, na harzuka mutane sai suka ɗau makami. To wannan harzuka jama'an da na yi, ma na ba da babban wa gudunmawa. Ka kumanta abin da ya faɗa kenan. Saboda haka wa ala haza, akan wannan, fa kullu man ankara ala wali da amri, duk wanda ya zo yi inkari ga shugaba, aw nasahu fil alan, ko ya mai nasiha a bayyane, fa huwa min al khawarij, ya zamba khawariji, al kharijina min sunna, ya fita daga sunna. Haka suke kawo wannan tuhuma. Shin mu haka take a saki a wurin mu? A'a, mun ce akwai inkari da za a yi mai ta ɓangaren addini, kamar a ce ya canza wani abu nawa na addini, ba tsarin gudanarwa ba. Ko malam, kamar yanzu a masallacin nan za a yi sallah, shugaba ya zo ya ce raka'a biyar za a yi, raka'a biyar azhar. Mu kuma raka'a nawa Allah ya ce mi? To dole za a mai inkari, za a ce tsakanin da Allah ba za mu guda nawa, saboda a nan abin da ya umarni shi ma sabon Allah ne. Na biyu kuma ya bata mana wa tsarin addini. A irin wannan za a mai inkari, a ce gaskiya ba za a yi ba, ba haka aka ce. Shine abin da Abu Sa'id al-Khudri yayi. Addini ne ake nema a bata. Idan yana nan a gabansa sai ya inkari, tunda addini na Allah ne. In kuma ya baya nan, cewa ya a koma ya raka a zahar raka'a biyar a masallatan unguwan nan. To ga wani masallaci nan aka zo za a yi sallah, aka ce ai shugaba ya ce kaza kaza, sai kai nuna cewa hakan ba daidai ba ne, kai inkarin bannan, ba ya ka kira sunansa ba. Domin ita bid'a kowa ya kawo ta ana inkarin ta, ba shi an faɗi sunansa ba dole ko, amma dai za a yi inkari. To shi shugaban ba dole ba ne ma ya ka ambaci sunansa, amma kai inkarin wannan wadin, wannan bid'an kawai shikenan kai inkari. To haka kuma mun ce ma ana iya mai inkarin a gabansa idan hakan ba zai haifar da wani wa barna ba, an aminta cewa ba wani barna, kamar aboki da aboki ne. Yanzu kai dan uwa abokinka da kuna zolayen juna kuna kaza, shikenan sai ya zama shugaba, sai ya zama ya dan yi wani kuskure a gaban shi, sai ka dan mai gyara. Wannan ana tunanin wai haifar da wani kawarijanci, saboda an san ka isa ne, tsara ne da wa da tsara, ko aboki da aboki, ko Abu Sa'id al-Khudri din da yayi, ai ya isa yayi, ko babu wani wurin da zai fahimci cewa wai bore zai mai ko tawaye zai mai ko kaza, har ya kama rigansa ma ya riƙe. Irin wannan ka kama rigan mutum ka riƙe, ai duk za a ga akwai alaman ana tare. Araftum? Amma mafsada ba shi ake tsoro ba, mafsada ake tsoro. To duk abin da zai haifar da mafsadan shine babu kyau. So kaga da suke kawo shi haka a sake, mu ba a sake muke kawo shi ba, akwai quyut. Yawwa, to sai ka ce
الإنكار العلني هو
In ka ce al-inkarul alani shine
تهييج العامة على حكامهم.
Nan ana maganan a ziga gama gari su fuskanci masu mulkin su da makami wataƙila.
بذكر مثالبهم.
Ta hanyar ambatan aibobinsu.
والتشهير بعيوبهم.
A dinga shaharar da matsalolinsu, kowa ya jima wanda bai sani ba.
وتزيين الخروج عليه.
A dinga ƙayata yi musu bore.
لكي يخرج الناس عليه.
Don kowa ya musu tawaye.
وهل يعد هذا خروج؟
Shin za a irga wannan a matsayin kuruji ko ba kuruji ba ne?
ومن
In dai an ɗauki wannan ma'anan inkaru da ake magana shine wannan. Inkari shine wannan. Ku ji abin da aka faɗa a matsayin inkarul alani a nan. Tahayyujul amma, a zabarar daga magari su yaƙi shugabanni, a dinga yayata aibin shugabannin, ana ƙayata yin bore gare su, abu ne mai kyau dan mutanen kuma su yi boran. Qala ahlul ilmi, na'am.
ومن ارتكبه خارجيا.
Kuma duk wanda ya aikata wannan, shin ana kallon shi ba khawarije?
قال أهل العلم.
Malamai suka ce
أول خروج في الإسلام كان باللسان.
Kun tuna maganar na ajiya? Bore mataki na nawa? Na farko da ya faru a musulunci da harshe ne.
وهو خروج ذي الخويصرة على النبي صلى الله عليه وسلم.
Shine wannan kuruji na Hurqus Zulkhuwaisira ala nabi, ga annabi.
لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقسم قسما.
Kaja. Wata rana muna wurin annabi yana raban ganima ko dukiya ta zo wurinsa.
أتاه ذو الخويصرة.
Wannan mutumin sai ya zo.
فقال: يا رسول الله.
Ya ce, ya manzan Allah.
اعدل.
Kai adalci mana.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويلك.
Annabi ya ce, kai can ka tun da kai.
ومن يعدل إن لم أعدل؟
Waye zai yi adalci a duniya in ni ba adali ba ne?
فقد خبت وخسرت إن لم أعدل.
Ai na taɓe kuma na yi hasara an ban yi adalci ba. Haka ya zo a wannan ruwayan. A wata ruwayan, kibta wa kasirta, kai kanka ka taɓe ka yi asara in ni ba adali ba ne, domin ni ne annabin ka kenan, ka bi gadan zare.
وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: يا رسول الله.
Nan take Umar ya ce,
ائذن لي فيه أضرب عنقه.
A bani dama in sare wuyan wannan mutumin mara kunya.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
A wata ruwayan bayan ya zo na can abin ma ya ciyo Khalid, shi ma Khalid ya ƙara miƙewa ya ce a bashi dama, duk annabi ya ce su bari. Na'am.
دعه فإن له أصحابا.
Ka ƙyale, yana da mabiya.
يحقر أحدكم صلاته مع صلاته.
Idan ɗayan ku ya ga sallan wannan mutumin da mabiyansa, sai ya raina sallansa. Kaga kenan khawarijawa da za su bayyana.
وصيامه مع صيامه.
Zai raina azuminsa in ya ga azumin su.
يقرؤون القرآن.
To suna karatun Alkur'ani sun iya.
لا يجاوز تراقيهم.
Baya wuce makoshinsu.
يمرقون من الإسلام.
Wato ainihin ko ka gane suna fita daga musulunci.
كما يمرق السهم من الرمية.
Kamar yadda kibiya ke fita daga abin da aka harba.
ولقد اتفقت كلمة العلماء عند الكلام على هذا الحديث.
Kalmar malamai, wato maganarsu ta haɗu da suke magana kan hadisin nan.
وما في معناه.
Da ire-irensa.
أن ذا الخويصرة هو أول خارجي.
Cewa Zulkhuwaisira shine khariji na farko.
وأول من خرج في الإسلام.
Shine ya fara bore a musulunci.
وقد خرج بالقول.
Kuma ku duba da me yayi kurujin nan, da takobi ko da magana? Bilisanihi, da harshe ne.
عندما اعترض على قسمة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Da ya fito na fito da rabon da annabi yayi.
وقال له: اعدل.
Ya ce masa i'dil. Wa qala lahu, bayan lahu sai a ɗan yi ɗigo guda nawa? Ɗigo guda biyu, sai kuma i'dil, sai a mai alama maganan wani. An gane wannan?
نعم.
Na'am.
كما بوب الإمام البخاري لهذا الحديث.
Kamar yadda Bukhari ya buɗe babi ga wannan hadisin.
باب من ترك قتال الخوارج للتعلف ولئلا ينفر الناس منه.
Babin da zai yi bayani, ku ji babin da Bukhari ya buɗe, matsayin wanda ya ƙiyakan khawarijawa litta'alluf, saboda lallashin zukatan wasu da kuma neman haɗin kai, wali Allah.
ولئلا ينفر الناس منه.
Kuma dan kada ya kore ma kanshi mutane. Kenan yanzu me yasa ba a yaƙi khawarijawa ba? Ta at-ta'alluf ne kawai da kuma sanya hikima kada a kore mutane. Wani ya ce wai wai wai, kalli wannan ma ya musulunta fa, dubi yanda ake ɗibga mai duka kaf. To ashe ma mu ma ko mun shiga ba amfani, dukan mu za a yi, saran mu za a yi, kashe mu za a yi. Ba a san cewa shi wannan da ake ɗibga wa dukan ba laifi a cikin addini. In ka ji uba a gida yana dukan wani yaro guda ɗaya, duka haka yake ma sauran yaran? Shi wannan shi ya kira ruwansa, shi ya san laifin da yayi yasa ake mai wannan hukunci, ko ba gaskiya fi sabilillahi? To mu je.
ثم ساق الحديث.
Daga nan ya koro hadisin.
هذا يدل على أن البخاري
Wannan yana nuna cewa shi Malam Bukhari
يرى الخروج بالقول.
yana ganin cewa kuruji ne, tawaye ta hanyar magana.
كل من حرض الرعية على الحكام.
Duk wanda zai zo yana zabarar da talakawa sai sun yi bore ga shugaba.
خرجوا أم لا.
Sawa'un sun yi aiki da maganan nayi sun yi kurujin ko ba su yi ba, dai ya zuga ba.
هو من الخوارج.
Ya sani ya yi aiki na khawarijawa.
كما أن فعل ذي الخويصرة
Kamar yadda wannan aikin na Zulkhuwaisira ma
هو تأسيس لمذهب الخوارج.
shi ya asasa mazhaban khawarijawa. Bal ma abin da yayi kenan ma aka ce ma yana da ashab.
ومعلوم
Wa ma'lum, sanannen abu ne.
ومعلوم أنه ما خرج بسيف ولا أنكر بيده.
Kowa ya sani ba inda ya ɗauki makami yaƙi manzon Allah, da hakan yayi da sun kashe shi. Wala ankara biyadi, ba kuma da hannu ba ne ya inkari. Inkari da hannu kamar annabi ya ɗauko kuɗin zai ba da, ya ƙwace kuɗin. To wallahi ba za ka bashi ba, don me za ka ba wannan? Ni ba shi nake so a ba, ba sai ya ba wanda ya ga dama. Kaga sai a ce yayi inkari da hannu, ko ya buge shi ko ya make, ko ɗaya bai yi ba, da harshe kawai yayi, aka kira shi yayi kawarijanci. To saboda haka dai da Allah wa'annan mutanen sai su fahimci wannan gaba. Rashin fahimtar ta ne duk ya haifar da matsaloli, ana ta zubar da jini a wayansu ƙasashe. Na dai muku bayanin abin da ya faru na Arrabi'ul Arabi, da yanda abin ya faro da komai nake jin mun karanta to kusan 2000 nawa, 2010. Kun ga yanda hakan ya ta bayuwa zuwa ga zubar da wa jina ne a ƙasashe. Yanzu dai ga Sudan nan, Sudan ko karatun ba a zuwa. Da ba na ake dan zuwa ba a yi digirin kwatano, a yi masters, a yi waye, maza maza ga mutum a shekara 2 3 ya je ya bugo ta ya dawo. Inda anan zai tsaya yi bil haƙƙi sai ya shekara 10, ko ba haka ba? To ka gani, to yanzu duk wannan ma dan abin da ake zuwa din a dan yi shortcut din ma duk an yanke wa mutane, zubar da jini kawai ake. Ɗalibai ma masu karatu a can kuka suke yi da hawaye don Allah ya taimaka a dawo da su. Duk kuma ba komai ya jawo wannan ba, duk wannan abin da aka yayata dai cewa ya kafa tun daga wanda na gaya muku ɗin Muhammad da ya zo ya ƙona kanshi, shikenan suke ta ganin cewa to ya kamata kowace ƙasa su kawar da wa'innan shugabannin nasu. Dama kuma wasu ƙasashen shugabannin kamar na sarauta ne, sun yi shekara ma 30, wasu sama da 30. To kuma ga 'yan demokaradiyya suna son su ma a ba su dinga ɗanawa. Kuma mulkin nan kun san daɗi gare. Yanzu ku duba yadda kusan mutum 10 a Najeriya kowa shugaban ƙasa yake so. To mulkin daɗi gare, kowa so yake a bashi ya ɗana. Yasa wani lokaci irin wannan mulkin da mutum ɗaya zai tayi ya tayi kawai har sai ya mutu ya ma fi sauƙi, domin yana karanta yawan kwaɗayin wa mulkin da duk shekara 4 kuma kowa na kwaɗayi, shekara 4 kowa na kwaɗayi, amma an san shi kenan shi kenan. Yanzu da Allah kujeran misali sarkin abin nan, sarki na Maiduguri ko Borno, eh, wa yake wani competition akan ta? Ba dai kowa ya haƙura ba Allah ya kashe. Idan Allah bai kashe shi ba nan da shekara 30 ba wani wanda yake tunanin wai ya zo ya hambarar da shi a ta zage-zage, a ta raba zumunci. To ita demokaradiyya tsinanniya da wannan tsarin ta zo na raba zumunci da rashin mutunci. Duk ɗan shekara 4 yana zuwa shi kenan za a koma zage-zage, za a koma cin mutuncin juna, za a ɓata da juna duk shekara 4. Ita tsarin haka take, ko ba gaskiya bane? Shi kuma tsarin musulunci kawai shugaba ya hau har sai ya mutu. Duk wani kwaɗayin ma wani da zai yi akai ka dai ya haƙuri in ya mutu shikenan. Abubakar sai da ya mutu, manzon Allah ma da ya farko sai da ya rasu, Abubakar ma sai da ya rasu, Usmana ma sai da ya rasu, Umar sai da ya rasu, ba haka bane? Aliyun ma sai da ya rasu, kai har Muawiyan ma. Dan shi Sayyidina Hassan ai ɗaukar mulki ya bayar ko, kaga wannan shine ya bada haƙƙinsa ga wani. To amma ai Muawiyan ma sai da ya rasu, Sarki Yazidu ma sai da ya rasu, haka za a gani. To sai wannan tsarin demokaradiyyan kawai sai ya zo ya shekara huɗu huɗu, ko fara jin daɗin mulkin ma baka yi ba, wani abu ma baka gano bakin zaren shi ba. Dan wallahi wata matsalar Najeriya ma a shekara 4 ko baka ma gano bakin zaren ba. To an ce ya ƙare soka yanda ka san jarabawa ne, an ba ka question 200, aka ce kana da minti 2 a tsakani da Allah fa. Kaga kawai sai kan wancan nan kanan yace kawai ni kuma hukunci. Sai ce minti 10, minti 10 wannan duk tambayoyi na minti 10, duk takardun na minti 10, yace kawai kuma hukunci na yi laifi. To ai kaga shi ma wannan an ba ka tambaya 200, eh, an ce a minti 2 kawai ka ce ku ban kari over kawai, ku bani ita kawai, ba zan yi ba. To me zan karanta a minti 2? To ai mulkin Najeriya kusan aka yi zama shekara 4 nan za a ga shekaran kamar yanzu ne, ba su ma gama gane bakin zaren ba. Wani abu ma an ce maka if an hura wusul, wani kuma ya kama neman kujeranka gadan gadan.
Da kuma duk abin da zai iya yake nema, da sharri da tsafi da jifa ba, da bokaye da sojan baka, da haddasa maka fitina. Kun gani, da haddasa maka fitina da kashe-kashe da kaza dan a ce ka kasa. Duk fa da haka ake. Yasa nace muku tsarin wallahi bai da tsafta, bai da tsafta. Allah ya kawo mana tsari mafi alkhairi. Mu je shehi.
قال الحافظ ابن حجر رحمه الله.
Al-Hafiz Ibn Hajar ke cewa.
قال الإسماعيلي رحمه الله.
Na'am.
الترجمة في ترك قتال الخوارج والحديث في ترك القتل للمفرد والجميع إذا أظهروا رأيهم ونصبوا للناس القتال وجب قتالهم.
Wato ga tarjaman, wato tarjama yadda take, tarku qitalil khawarij. Wannan tarjama, in kace tarjama yanda aka buɗe babi, wato wani lokaci ana iya barin yakan khawarijawa da kuma labari fi tarkil qatl, wurin barin yin kisa din, lil mufrad, ga mutum ɗaya, wal jami'i, kuma baki ɗaya, idza azharu ra'ayahum, in sun bayyana ra'ayinsu, wa nasabu lin nasi wa alqitala, kuma sun kafa za su yaki da mutane. To a wannan lokacin wajaba qitalun, dole a fuskance su a yaƙe sun da su ma sun ɗau makami. Kuma idan suka ɗau makami, abin ya zan fitina kenan. To galibi ma ɗaiɗaikun mutane haka ana ɗan kamewa daga magana a kansu tunda sun ɗau makami. Kun gane wannan ai? Eh, yanzu za ka ga misali farko lokacin da Boko Haram suka taso, ai malamai kowa yana ta magana a kansu, ana ta magana, sai kawai suka ɗau makami da bindigogi, sai suka kama kisa. Da kayi magana kan sai kisa, sai kisa. Wasu malaman sai suka yi riko da sauƙi na shari'a, tunda abin ya zama fitina, sai suka bar ma shugabanni. Ba laifi ba ne fa, kuma kada wani ya kira su yan daudu ko ragwage, shine bai gane addini ba. Idan yan bid'a suka ɗau makami, to shikenan kuma sun zama bugatu ko wani abu makamancin haka. To a lokacin zaka iya barin su da shugaba, kuma yanzu shi ya nuna musu ƙarfin iko. Yanzu ba magana aya ko hadisi ba ne, saboda suna nuna in ka ja ayan ko hadisi dama kai baka da kariya, zuwa za su suwa su kashe ka, ya zama fitina. To tunda ya zama fitina, sai ka bi matakai na inkarul munkar bil lisan in ka samu dama, bil yadi in ka samu dama, bil lisan, har ka je bil qalbi. To lokacin da suka ɗau makami, da kai magana kansu, za a waye gari sun kashe ka. Duk wanda ya magana, to ba za mu bari su ƙara mana da wa, su ƙara mana da malaman sunna ba gaba ɗaya, mu dawo ba wanda za mu karatu a wurinsa. Sai malaman mu ce musu, dan Allah malam, a daina magana kan mutanen nan kawai. Duk abin da ya kamata mu sani game da su, Allah ya sa kafin abin ya zama fitina kun gaya mana. Kuma daɗin ta kenan, shine fa'idan a fara magana tun da wuri. Yanzu menene kake so ka ji game da Boko Haram wanda ba ta faɗi ba? Babu. To in suka zo yanzu suka fara kashe kashe kashe, sai a yi shiru, sai a bar mutane su ci gaba da maraji'an kasakasai da aka yi da karatutukan da aka yi a baya, dama ai suna nan. Ko yanzu in Shi'a suka ɗau makami, da ka gama muhadara kan Shi'a, gobe sai a gawanka. Da ka gama muhadara, misali yake baku, gobe sai a gawanka. Malamai suna iya kamewa tunda ya zan fitina. To amma me a taɓa faɗi ba game da Shi'a? Akwai wani sabon abu? Muhadarori nawa aka yi game da yan Shi'a, malamai daban-daban, takardu nawa aka rubuta a lokacin fitina bata zo ba. To dan yanzu kun kame din ba zai haifar da wani matsala ba, kun gani? Saboda already dama akwai bayanan awa a ƙasa. Kuma da suka ɗau makami yanzu, farin jini za su ƙara ko baƙin jini? To ku bar su ma da wannan, ya ishe su. Sai ya zama kuna magana akan su ne inda kuka samu aminci daga fitina. To mu kuma galibi a Najeriya a lokacin ne sai a ce malami ba na Allah ba ne ko ya tsorata. Waye bai san ransa? Waye kuma baya tsoron fitina tsakani da Allah? Kuma kaddara ɗanka ne yake wannan ko babanka, zaka je ka ta zuga shi ya ci gaba da faɗi, gobe da safe a gagawansa? Ai zaka duba masa maslaha ko? To idan yanzu dan wani ne yake karatun ko baban wani, shi kuma sai ka so ya ci gaba da faɗi, gobe a kashe shi, ko ma ba a kashe shi kaɗai ba, a zo a kashe har da mutanen wurin. To ya musu gata. In zo in ta sakin baki yanzu akan fitina, in ta sakin baki kawai, a zo a sa bom dukkan ku a kashe ku, to me riba na? Idan har zan iya kamewa in rayu ku rayu, ku tafi lafiya, kowa ya koma gidansa daga majalisi lafiya, ai shi yafi. To shine fiqihu ai. Ba kai abin da za a zo ba a harbe ka, kuma duk ɗaliban da ke wurin su ma kowa a kashe shi, bayan kuma akwai hanyar da zaka bi ka isar da saƙon ba tare da wannan ya faru ba. Ai ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ba sai a ta ishara ba faɗin suna, shikenan. An gane dai karatun ko?
نعم.
To ka ja shehu.
وإنما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل المذكور.
Abin da yasa manzon Allah bai kashe mutumin nan Zulkhuwaisira ba.
لأنه لم يكن أظهر ما يستدل به على ما وراءه.
Saboda har yanzu bai bayyana wani abin da da shi za a kafa hujja akan abin da zai biyo bayansa ba.
فلو قتل من ظاهره الصلاح.
Idan annabi ya kashe mutumin da a zahiri kowa yana mai kallon ustazu.
عند الناس.
Muje muje.
قبل استحكام أمر الإسلام.
Wato kafin al'amarin musulunci ya tabbata ya kafu.
ورسوخه في القلوب.
Kafin duka dai ya kafu cikin zukata.
بنفرهم لنفرهم عن الدخول في الإسلام.
To nafara.
لنفرهم عن الدخول في الإسلام.
To yanzu da ya kore su daga shiga wa kenan addinin musu. Kun gane karatu? Da yanzu annabi zai zo ko ya kama wannan mutumin ya kashe, wanda kowa na mai kallon kaman wani mutumin kirki, ustazi mai tsagewa gaskiya, har annabi ma ya iya gaya ma gaskiya. Eh, misali, kuma a zahiri bai zo da wani abu wanda ya fito ga gama gari. Ka san akwai abin da ya fito gare ku ku ɗaliban ilimi, akwai abin da kuma bai fito ga gama gari ba, kuma gama garin sun fi ku yawa. To sun ba su fahimta ba sai ya zama fitina. To annabi har yanzu bai mutumin bai yi wani abu ba wanda a zahiri har gama gari za su yarda an kashe shi ya cancanta. To da ya kashe shi yanzu a ce ya kashe musulmi, bin shi ma bai da wani amfani, kaza zai kore mutane. Kuma gashi a lokacin musulunci bai riga ya gama kafuwa ba sosai da sauransu. Na'am, a cikin zukatan mutane.
وأما بعده صلى الله عليه وسلم.
Amma bayan annabi.
فلا يجوز ترك قتالهم.
Baya halatta a bar yakan irin wayannan mutanen.
إذا هم أظهروا رأيهم.
In suka fara bayyana ra'ayinsu.
وتركوا الجماعة.
Suka yi bore ga musulmai.
وخالفوا الأئمة.
Suka sa'a ma shugabanni.
قتالهم.
Tare da ana da iko akan a yaƙe su. Yasa daga baya ma annabi ya ba da ma umarni cewa a yaƙe su din. Shi dai ya ɗaga kafa ne saboda a lokacin kusan mutum ɗaya ne kawai, kuma abin bai fito fili ba sosai ko. Qultu.
قلت الحافظ.
Ibn Hajar ne ya ci gaba da magana.
وليس في الترجمة ما يخالف ذلك.
A cikin tarjaman ba abin da ya sa ma haka.
إلا أنه أشار إلى إلى أنه لو اتفقت حالة مثل حالة المذكور.
Annahu. Da za a samu wani yanayi irin halin wannan mutumin.
فاعتقدت فرقة مذهب الخوارج.
Mazhaba.
مذهبا.
Sai ya zamto wato wa'insu ƙungiya sun ƙudurci irin mazhaba ta kawarijawa.
ولم ينسبوا حربا.
Kuma ba su kafa yaƙi ba.
أنه يجوز للإمام الإعراض عنه.
To ya halatta ga shugaba ya kau da kai.
إذا رأى مصلحة في ذلك.
Har in ya ga maslaha.
كأن يخشى أنه لو تعرض للفرقة المذكورة.
Kamar misali ya ga cewa, an gane wannan ko, da zai bujiro ga wata ƙungiya da aka ambata.
لأظهر من يخفى مثل اعتقادهم أمره.
To yanzu wanda yake ɓoye irin aƙidan wa'incan, to shi ma zai bayyana lamarinsa.
وناضل عنه.
Zai ƙoƙari ya ba su kariya.
فيكون ذلك سببا لخروجهم.
Sai wannan din ya zamto shine sababin yin boran nasu baki ɗaya. Kaga an takalo ƙwaya ɗaya kuma shi ya bankaɗo sauran.
ونصبهم القتال للمسلمين.
Za su kafa yaƙi da musulmai.
مع ما عرف من شدة الخوارج في القتال.
Fil qital. Gashi kuma an san kawarijawa akwai naci wurin yaƙi.
وثباتهم.
Ga tabbata, kamar dai Boko Haram, wa ya kai su har yanzu cikin ƙungiyoyin da aka yi masu cewa su musulmai ne, wa ya kai su bala'in naci? Sai ka haka ma an gama da sai ga sun dawo. To kowa ya sani a tarihi kawarijawa na da naci wurin yaƙi. Ba dai suke da yan shi'a ba da an yefa musu ruwan zafi ma za su gudu. Su amma gano latsi ne kawai, suna dan fitowa ne su har har dan a ɗauke su a bidiyo, shikenan a tura Iran. Muna nan dai ana ta ƙoƙarin revolution, ko jiya an fita, sai a ce to ga kuɗi nan a ci gaba. Su kawai na marketers ne. Yasa ma su ma yan shi'an sun kira ɓangaren Zakzaky yan wa commercial, shi'a commercial, haka sai kiran shi commercial sosai.
وإقدامهم على الموت.
An gane ko? Yawa, da yanda kuma kawarijawa suke fuskantar mutuwa, ba su suke kunan bakin wake ba? To ka gani, kunan bakin wake ko ba kowa zai iya yi ba gaskiya. A sami bom har ya bar wasiya cewa to za mu tafi aljanna sai mun haɗa can.
ومن تأمل ما ذكر أهل الأخبار من أمور
Yawa, aka ba wannan zaɓin, in dai akwai rukusa, ai rukusan za mu yi. To ka ce akwai, za ka iya samun ɗin ka je ka fasa, za kuma ka iya riko da rukusa, ka ce ina rukusan take. Wa man ta'ammala ma zakara ahlul akhbar ko, duk wanda ya lura da abin da malamai na tarihi suka ambata daga al'amuran khawarijawa, to zai tabbatar da cewa su takalo su bai dace ba sai yin abu ya ƙure.
من أمورهم. تحقق ذلك.
Ba a son takalo su, kun gane ko? Ba a son wani takalo su, domin sai a zo a ta zubar da jini, a ta zubar da jini. Ya fita?
نعم. وهكذا العلامة ابن أبي الخير اليماني.
To ba ku sani ba, shi yasa wasu malamai suke ganin kamar Boko Haram da kake gani ita kanta ko kamar da gangan ne aka kirkiro ta, saboda ai an san ire-iren su a wasu ƙasashen Larabawan duk suna nan, kuma an san irin su in aka taɓo su naci gare su, tunda aƙida ce. Da aka kama shugaban ma kawai ana iya tsare shi, a ta tsare shi.
To sai aka kashe shi, kashewan kuma a bainarwa jama'a, tsirara tsirara, babu kaza. To kamar dama an yi haka ne domin duk wanda ya gani cikin mabiyansa zai haƙura. Saboda sai suke gani abin kamar wannan shine digon ɗan ba na asasa tafiyar. Amma za a iya ma a tafi da shi a ɓoye, mabiyan ma su kasa gane ina matsayinsa. Yanzu ai akwai mutane da yawa da an kama su an kulle, ba ma a sani ba suna raye ko sun mutu. To ka gane maganar? Cikin yan Boko Haram din ma akwai wanda har yau ko yaran su ka tambaya ko matan su na aure, ba za su ce maka suna raye ko ba sa raye ba, sai dai an kama su an tafi da su, har yau mu ƙara jin labarin shi ba. To shi ma za su iya yin haka, sai aka kashe shi a bainar jama'a, mutumin da an san yana da mabiya kusan a jihohin arewa da yawa, kuma manufansu dama ɗaukan makami. Kaga kamar an ce ne ku ɗauki makamin kawai, sai ake gani ba tun farko nan ba a sa hikima ba, tun farko ba a sa hikima ba. A raftun yawa. To shi kuma can ɗin ma a lokacin mai mulki a wancan lokacin na jihar, shi ma wasu matakai da ya dinga ɗauka, ana gani kamar da gangan ne ake ɗaukan matakan dan a harzuka su again. Su ɗin ba fa an ce sun kyauta ba ne, su ma ɗin yan bida'an ne. To amma matakin da ake ɗaukan, kamar yadda ka san dama ana so abin ya zama haka, saboda an san dama kana rawani, sai a ce to dole ka sa hulan kwano. Kaga ba su haɗuwa da rawani, saboda a hana kai rawani. Kuna zuwa makaranta, kuna zuwa majalisi, kuma duk ustazai galibi suna da ɗan ƙarancin abun hannu, za ka samu cewa wannan zai taimaka ma wannan, wannan ya taimaka ma wannan, sai a ce to kuna 2 in 1 ko 3 in 1, sai a ce ba a daina 3 in 1. Kuma da duk ba a tsananta wa dokan ba sai dan saboda ku. Ka gane ire-iren wannan abubuwan, haka aka dinga zuwa da su. Wannan wanda suka yi rubuce-rubuce, akwai littafi da aka rubuta, kuma ɗaya daga cikin masu bincike shi tun sama da shekara 5, 7 ma bayan na karanta shi, Boko Haram wa Maluwa al-Irhabiyya fi Nigeria, larabci aka yi shi, wanda an faɗi asbaba na zabarar da su din bayan an faɗi nasu kurakuran. Kenan akwai abin da waɗansu masu mulki a wancan lokacin suka ɗauka na wasu matakai, wanda ana tunanin matakan yana daga cikin abin da ya ƙara harzuka ko ƙara kunna wutarwa ɗin fitintunin da shi, kuma ya zama abin da ya zama. Allah kaɗai san mutum nawa suka mutu sakamakon haka. To dama shi gwamnati zai yi ƙoƙari ne ya ga, ko ta yi ƙoƙari ta ga cewa ko ɗan ƙasa guda ɗaya ba a rasa ransa ba, in dai akwai matakin da za a ɗauka wanda ba za a rasa ran ba. Arabtun? To nan malam yana ce muku manzon Allah ya kyala wannan mutumin a lokacin saboda halin shi bai bayyana ba. To sai ya kawo wata magana a baya, ya ce Ismaili ya ce a yanzu baya halatta a ƙyale su, ba haka ya faɗa ba? Ibn Hajar sai ya ce kai, akwai gyara cikin maganan nan. Ko yanzu din idan an ga ba maslaha wurin yaƙan su, kada a yaƙe su, domin suna da bala'in naci a wurin yaƙi. In aka fara yaƙan su, ku sai ku gari su ba su gaji ba. Yanzu duk sojan Najeriya ya gaji, haka ne kuma sojojin duk sun gaji, saboda su ma ba wai wani da gaske ake cewa su yaƙe sun ba, sama sama ne, kuma su ana ta kashe su, an kashe musu abokai, su ma duk sun gaji. Su kuma sai komai ya kwanta ya kaji bom a wannan masallacin, bom a wannan masallacin, saboda shi ya yarda ya mutu tare da mutum 10 ko 20, ya ja su tafi tare. Shi kuma soja ba mutuwa yake nema ba, so yake samu albashi a ƙarshen wata. Dan me ya shiga aikin? Dan albashi. Shi kan shi ba ya shiga ba ne dan jihadi. Wani soja ne ya shiga aikin soja wai dan ya shahada? Aure yake so ya zo da kuɗi, ya buga wani aiki, bari mu shiga maza zan samu. Ko yana sha'awan kaki, ko wani yaro a layin ya mai rashin kunya, ya ci albashi, zan zama soja, sai na zo na sa ka wanka a kwata. Kuma da an yi irin sun, kuma sun zo sun sa su wanka a kwata, sun cika burin su. Shi tun da ya sa shi wanka a kwata ma, da za a amsa kakin shi, ya cimma burinsa. Shi irin sun da za ga sun dawo daga baya suna nema yasa na shiga, saboda wani manufa gare, kuma ya cimma manufan, shi kenan. Amma jihadi wanda yake yin shi da manufan musulunci a cikin zuciyar shi, ka gane irin wannan, to shi wani lokaci zaka ga wato ba duniya yake mawa ba, wai shi yana neman aljanna ne. To ta nan ne naci yake zuwa. To su gwamnati da suke yakan su sai sun san wannan, suna da bambanci tsakanin su da sojojinsu da 'yan sandansu. Su 'yan sanda da sojoji albashi kawai suke so su yi gaba. Wa'innan kuma su a irin aƙidar su wai aljanna suke nema. Shi yasa ma shi dan ka gane babun duniya yake so, ba zai sa bam din ya zo ya fasa ya tarwatse ya pieces, kuma shi a haka yana farin ciki. Da za a ga bidiyon sa kafin ya zo ya sa bam din, za a ga dariya yake yi, zai tafi aljanna. To ka ko faɗa da irin wannan sai ka shirya. Ko magana ce ta zo gashi karatun, shine yasa nake ta wannan bayani, a gane ɗabi'ansa haka suke. Shi yasa wani lokaci ma ko aka fi so Da sa musu makami a farko, gara a fara haɗa su da malamai su warware musu shubha. Idan har malaman suka iya gamsar da su, tunda sun nuna addini suke yi, kamar yadda Ibn Abbas ya gamsar da sama da 30,000 daga cikinsu, kuma suka janye kuma suka tuba. To in za a haɗa su da dakakken malamin da duk inda suka biyo ya fi su wayo, su kawo shubahan su mulmulo biyu, ya ce ba haka take nufi ba, kun ji ma'anan ayan, su kawo ya ce ba haka ba, ya ce okay, mun gamsu. Amma makami kawai yaƙi bai cika sa su janye ba, dai su likimu su dan kwanta dan an fi ƙarfin su. Daga baya in suka ga wani mulki mai sakwa-sakwa sai su ƙara farfadowa. Kar ka taɓa tsammanin wani ɗan Boko Haram wai ya tuba tubatan nasuha saboda makaminka. Zai dai iya kwanciya yana jira Allah ya kawo dama. Kuma duk in za su tattauna suna nan suna tattauna matsalolinsu isu isu. Takobi kawai, tsinin bindiga, ba tare da ka kawar wa mutum shubahan da aka hada shi wa da ita ba, ka mai iqamatul hujja ba, baya canza aqida. Zan ba ku misali, kamar kai yanzu da kake sunna, kawai sai a zo a kama yakan ahli sunna da bindiga har a fi ƙarfin da bindiga, ba aya ba hadisi, zai sa ku bar sunna har a ranku? Ko da an sa ku a kurkuku suka ce har yanzu kuna sunna nan, me za ku ce? Eh, mun bari, ba komai, saboda kun ga bala'i. Amma da sun wuce za ku ce Allah dai ba mu dama mu bayyana sunnan mu, ko ba haka ba ne? To haka aqida take, a zuciya take ita. Takobi ko makami bai sa a batta, sai dai a batta da fatan baki saboda tsoro. Amma da an samu dama, ta zuci na zuci, ta ciki na ciki. Ba san ko an gane abin da muke nufi ba. To Allah ya kyauta. Muje. Maganar duk Ibn Hajar kenan wannan. Maganar Ibn Hajar kenan. Sai ya ce saboda haka duk wanda ya san tarihi to ta haƙiƙa zalika zai tabbatar da khawarijawa akwai naci.
وهكذا العلامة بن أبي الخير اليماني.
Shi ma almutawaffa sanata
سنة 558 مقررا على هذا الخروج.
Ala anna.
على أن الخروج كما أنه يكون بالفعل يكون بالقول.
Ya tabbatar da cewa yanda ake kuruji da aiki ana kuruji da magana.
ولا يجوز الخروج عليه بقول ولا فعل.
Baya halatta ai bore ga shugaba da magana ko aiki.
سواء كان إمامته بعقد أهل الحل والعقد.
Duk ɗaya ne, jagorancin shi an same shi ta hanyar ahlul halli wal aqd ne.
أو باستخلاف إمام حق قبله له.
Ko wani shugaba na gaskiya ne ya bashi kalifanci kafin shi, kun san yana yiwuwa. Kamar yanzu misali a ce manyan malamai su tabbatar da kai, ko kuma shugaba mai barin gado ya tabbatar da kai.
أو بغلبة بالسيف.
Ko kuma ya ƙwace, ku ƙara riƙe wannan kalmar ƙwace ma, mutum ya zo ya ƙwace muku mulki da ƙarfin tuwo, abin nan ana mai da'a. Yanzu muka tambaya muka ce yan demokaradiyya, kaddara ma ba tsarin musulunci ba ne, tamkar yan waye? Yan ƙwace ne, ba tura mulkin mallaka ba ne suka zo suka ƙwace mulkin suka kakaba mana ita. To saboda haka ya zama kaman dan dole ake mulkan mu da wannan tsarin, ba mu da ikon canza shi. Haka za a ci gaba da musu biyayya har Allah ya kawo yanayi.
في كتابه الانتصار في الرد على المعتزلة الأشرار.
To ci gaba na ƙayan.
نقلا من الجامع الرائع.
Duka malam ya ciro daga aljami'ur ra'i, ya ciro maganar nan.
وقرر ذلك أيضا شيخ الإسلام رحمه الله. وأما أهل العمل والدين والفضل.
Amma kaga masu addini da falala.
فلا يرخصون لأحد فيما نهى الله عنه من معصيته.
Ba sa ɗaga kafa ga wani in ya aikata abin da Allah ya hana.
من معصية ولاة أموره.
Na saba ma shugabanni.
وغش وغشهم.
Gishi. Da yi musu algushu.
والخروج عليه.
Da musu bore.
بوجه من الوجوه.
Ba a ɗaga kafa ta kowane fuska.
كما قد عرف من عادات السنة.
Kamar yadda aka sani daga al'adan sunna da addini.
قديما وحديثا.
Da da yanzu.
من سيرة من سيرة غيره.
Wani Da kuma tarihin wani su. Kenan dai in dai da dama kawai a yaƙe su, amma dai a dinga duba maslaha ko.
ثم فصل قوله.
Daga nan ya rabe.
الخروج عليهم بوجه من الوجوه. وذكر وجوه الخروج على الحكام في موضع آخر.
Daga nan ya ambaci fuska na kuruji ga shugabanni.
في موضع آخر. بقوله رحمه الله.
Fata bayyana.
فتبين أن عليا لم يقاتله أحد على أن يكون غيره إماما.
Shi Ali, duk wanda suka yaƙe shi, ina so ku gane ba suna yaƙan shi ba ne wai suna son su su zama su ne shugabanni. Abin da yan shi'a ba su gane ba kenan. Wannan maganar ta Ibn Taymiyyah tsada tsada gare ta. Ba wanda yake yaƙan Ali wai dan yana so wai shi ya zama shugaba. Ko Muawiya ya san Ali ya fi shi, da ku ba karanta a nan a cikin Hikmatu min Tarikh. Wai kai kana ganin ka fa Ali ne cancantan ya zama shugaba? Ya ce ina ni ina Ali. Ya ce ina yaƙan Ali ne saboda Ali ne ya fara yaƙana, kuma dole in baka yana kariya ni da jama'a na.
Kun gane maganan kenan? Mu'awiya ma ba ya yaƙi Aliyu ba ne wadan ya fi Ali cancanta. Talha, Zubairu, ballantana Aisha ma da take mace, ba wanda ya yaƙi Aliyu wadan ya fi Aliyu cancantan shugabanci. Talha da Zubairu ma sun taɓa yin shugabanci ne? Ka gane maganan? Ba wannan maganan ko kaɗan Allah.
وهو مطيع له.
Suna masu biyayya gare shi.
فإن الذين كانوا يستحقون الإمامة
Wa'inda suka cancanci shugabanci ga su nan.
أبو بكر وعمر وعثمان.
To.
وكان هو أتقى الله أتقى لله أن يخرج عليهم بقول أو فعل.
Shi kuma yana da tsoron Allah, ba zai musu ɓoye ba da magana ko aiki.
بل عثمان كان علي هو أول من بايعه قبل جمهور الناس.
Usman. Sayyidina Ali ya fara ma Usman mubaya ma kafin kowa. Kaga shi ma ba dan bore ba ne.
وعلم أن الخروج يكون بالقول.
Da wannan dai an gano khuruji na zamowa da magana.
ويكون بالفعل.
Kuma yana zamowa da aiki.
ويكون ذلك بالتشهير.
Kuma yana zamowa ta hanyar shahara laifin shugaba.
أو بإعلان نزع يد الطاعة.
Ko a fito ɓaro-ɓaro ana bayyana cewa an cire hannun da'a.
أو ما أشبه ذلك.
Na'am.
قال عبد الله بن عكيم رحمه الله:
Malam ya ƙara maimaita magana Abdullahi bin Ukaym, ni ma ɗazu na ƙara maimaita muku ita.
لا أعين على قتل خليفة بعد عثمان أبدا.
Kun tuna magana nan a jiya?
نعم.
Ba yana fassara ba, ja kawai shi.
قال قيل له: أأنت على دمه؟ قال: إني
A uddu.
إني أعود ذكر مساوئه عونا على دمه. صحيح، أخرجه ابن أبي شيبة في المصنف. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله عند ترجمة عمران بن حطان.
A nan kaga yana magana Imran.
تابعي مشهور.
Yace tabi'i ne ya shahara.
وكان من رؤوس الخوارج.
Min alqa'adiyya.
من القعدية.
Kun gani ko? Yace yana daga cikin manya-manyan kawarijawa amma mazauna gida.
بفتحتين.
Masu zubi kenan, ba sa fita. Ana sa fata biyu, qa'adiyya, ana kiransu alqa'ada min alkhawarij. Na ta muku bayanin su, nace muku Ibnu Hajar ya kawo su a Fathul Bari, gashi Allah ya kawo mu wurin.
وهم الذين يحسنون لغيرهم الخروج على المسلمين.
Su ne wanda suke kyautata ma wani su ya bore.
ولا يباشرون القتال.
Amma ba sa fitowa yaƙi.
قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في الكلام على هذا الحديث.
Fil kalami. Malam Usaimin na magana kan hadisin nan, gashi abin da ya ce.
وهذا أكبر دليل على أن الخروج على الإمام يكون بالسيف.
Wannan ma mun karanta ta jiya.
ويكون بالقول. لأن هذا ما أخذ السيف على الرسول صلى الله عليه وسلم ولكنه أنكر عليه إلى أن قال:
Haddi inda malam ya ce, kun gani?
فيكون الخروج على الإمام خروجا حقيقة دلت عليه السنة، دل عليه الواقع.
Kenan yanzu kuruji ga shugaba da gaske ne. Sunna ta yi nuni akai, waƙi ma ya nuna ana yi.
أما السنة فعرفتموها.
Fa araftumuha. In sunna ne duk kun san hadisan, ku ɗaliban ilimi ne.
وأما الواقع
In kuma ana maganar waƙi ne,
فإننا نعلم علم اليقين أن الخروج بالسيف فرع عن الخروج باللسان والقول.
mu mun sani da yaƙini Fita da da'an shugaba da makami reshe ne na zabarar da mutane da harshe da magana.
لأن الناس لم يخرجوا على الإمام بمجرد قوله.
Eh, gaskiya ne, bayan za a yi kawai da an yi magana a kama ɗaukan makami, kuzu saifa.
خذوا السيف.
Kawai in zo in kalle ku in ce kowa ya ɗauko takobi mu tafi bila, za ku biyo ni? Sai an tsaya an malam saboda ne, to sai in fara bayanai a nan, zan yi jinjarin ɗinku ko ba haka ba, in zuga ku yawa shehi.
لا بد أن يكون هناك توقيع وتمهيد.
Dole a zama akwai shimfiɗa. Duk shimfiɗan sunan shi.
وقدح في الأئمة.
Da sukan shugabanni.
وستر لمحاسنهم.
Da kuma rufe alkhairin su, ai ta faɗin illan shugaban, ba za a ta faɗin alkhairin sa ba, na daga cikin matsalar mu kuma. In muka ki shugaba kuma to bai da alheri. Sun mata tamallak.
ثم تتملك القلوب غيظا وحقدا حينئذ.
A lokacin sai kaga shikenan zukata kuma sai su ɗauki fushi da haƙo a lokacin.
إذا يحصل البلاء.
To daga lokacin ne bala'i ke faruwa. Wannan faɗin maganar su Malam Usaimin, amma yau in kana bayani na a Najeriya, wasu wawaye sai su ce wai madakila, wai madakila, wai ra'ayin madakila, madakila, su da yake ba sa karatu.
وقال أيضا رحمه الله: وأول بدعة حدثت في هذه الأمة
Bid'a ta farko da ta faru cikin al'umman nan Bid'a ce ta khawarijawa.
هي بدعة الخوارج. لأن زعيمهم خرج على النبي صلى الله عليه وسلم.
Jagoransu ya fita daga yayi bore ga annabi.
وهو ذو الخويصرة.
Zulkuwaisira kenan.
حين قسم النبي صلى الله عليه وسلم ذهبية
A lokacin da annabi ya raba zinariya
جاءت فقسمها بين الناس.
wanda ta zo shi ya raba tsakanin mutane.
وقال له هذا الرجل: يا محمد، اعدل.
Kai adalci.
فكان هذا أول خروج خرج به على الشريعة الإسلامية.
Sai ya zama wannan shine kuruji na farko da ya fara yin kuruji da shi daga musulunci.
وقال الشيخ صالح فوزان حفظه الله:
Ga Malam Fauzan ma, wanda shi malamin nan dattijo ne yana raye.
Mufti na Saudiya na yanzu.
ذكرنا هذا لكم.
Yace wannan mun sha gaya muku shi.
قلنا الخروج على الأئمة يكون بالسيف.
Muka ce muku Bore ga shugabanni na iya faruwa ta hanyar takobi.
وهذا أشد الخروج.
Wannan ya fi tsanani kenan.
ويكون بالكلام.
Ana yin shi ta hanyar maganganun banza.
بسبهم وشتمهم.
Ana zagi, ana aibanta shugabanni.
والكلام فيهم في المجالس.
Wa alal manabiri, ai ta magana game da su a cikin majalisi da mimbari.
وهذا يهيج الناس.
Wannan yana zabarar da mutane.
ويحثهم على الخروج على ولي الأمر.
Yana kwadaitar da su akan su yi bore ga shugaba.
وينقص قدر الولاة عندهم.
Yana rage matsayin shugaba a zukatan mutane.
والكلام خروج.
Wannan zantuttukan da za a yi ta yi marasa daɗi shi ma nau'in waye?
خروج.
Khuruji ne. Kun ji dai ko? Wannan shubahatu ne haula khuruj, daga nan aka ɗauko shi. Wa qala al-allamatu Salih.
وقال العلامة صالح آل الشيخ حفظه الله: أما الصورة الثالثة التي أدخلها بعض أهل العلم فيها
Amma sura ta uku wanda wayansu malamai sun shigar
وهي الخروج بالقول.
Shine khuruji ta hanyar magana.
لأن ولي الأمر يكون الخروج عليه بالقول.
Wani shugaban da magana ake mai khuruji.
وهذه لا تنضبط.
Yace wannan, an gane wannan kai tsaye ba za a kira shi kuruji ba sai an yi wani bayani.
لأن الخروج بالقول قد يكون خروجا.
Domin magana na iya zama kuruji wani lokaci.
وقد لا يكون خروجا.
Wani lokacin bai zama kuruji. Kun ga akwai tafsiri ya'ani.
يعني أنه قد يكون كلاما يؤدي إلى الخروج.
Magana ne mai bayuwa zuwa kurujin.
ويكون سعيا في الخروج.
Sai ya zama kaga aiki ne ake dan ai kurujin.
وقد يكون كلاما هو من باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر.
Ko kuma ya zama magana ce da tana babin al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, kaga wannan mai alaka da addini kenan.
ولا يوصل إلى الخروج.
Ba zai kai zuwa kuruji ba.
ولا يحدث فتنة في الناس.
Ba zai haifar da wata fitina cikin mutane ba, wa'azi ne kawai.
وهذا لا يدخل فيه.
Wannan bai shiga ba, domin ya shafi shugabannin ma da wanda ba shugabannin ba, ko ba haka ba? Al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar.
ولهذا من أدخل من أهل العلم الخروج بالقول في صور الخروج
Dan haka duk malamin da kaga ya shigar da al-khuruj bil qawli cikin wato surori na khuruji,
فإن الخروج بالقول فيه تفصيل.
Akwai tafsilin da ya kamata kai, shine wanda muka yi.
لا يطلق به.
Ba a sakin kalmar haka.
لا يطلق بأنه ليس بخروج ولا أنه خروج.
Ba a cewa khuruji ne, ba a cewa ba khuruji ba ne, ai tafsili. Fa alayka bit tafsili wat tabyin, fal ijmal wal itlaq duna bayani qad afsada kull zamani. Na'am.
قلت: الإنكار العلني على الحكام
Sai na ce ni kuma al-inkarul alani da ake ma shugabanni
بتهييج العامة على حكامهم
ana ƙoƙarin zabarar daga magari sai sun musu bore.
بذكر مثالبهم والتشهير بعيوبهم.
Ana faɗin aibobinsu. Ana shahara aibin shugaba, abinda ma ba a sani ba ana bankaɗo shi.
وتزيين الخروج عليهم.
Ana ƙayata musu kurujin, ga wa'insu gari sun yi, ga wannan garin ma sun yi.
في أمر من أمور الدولة.
Game da wani al'amarin da ya shafi gudanar da gwamnati.
أجراه تجاه الرعية.
Wanda shugaban ke gudanarwa dangane da talakawansa.
لكي يخرج الناس عليه.
Sai a dinga yin wannan dan mutane su musu bore.
خرجوا أم لا.
Sawa'un an yi boren ko ba a yi ba.
وهذا يطلق عليه الخروج.
Wannan shi ma kuruji ne, kusan.
وفاعله يطلق عليه لفظ خارجي.
Mai aikatawa ana cewa khariji ne shi.
كما ثبت في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
Wa akari.
وأثر عبد الله بن عكيم السابق.
Wa aqwali.
وأقوال أهل العلم التي ذكرناها.
Duk ya tabbatar da wannan.
وهم الخوارج القعدية.
Ana kiransa alqa'adiyya, qafun fataha, ainun fataha.
وأما الإنكار العلني عليه
Amma akwai inkarul alani da za a yi ma shugaba.
والنصح علنا من باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر.
A mai nasiha a bayyane. A wani babi wannan umarni da kyakkyawa da hana muna wanda ya shafe shi ya shafi waninsa.
ولا يوصل إلى الخروج.
Amma ba zai bayuwa zuwa kuruji ba.
ولا يحدث فتنة في الناس.
Ba zai haifar da fitina ba.
لا يطلق عليه الخروج.
Wannan ba a ce mai kuruji.
ولا فاعله خارجي.
Ba a ce wanda ya aikata haka ba khawarije.
ولكن قد خالف الأولى والسنة.
Sai dai ya sa ma aula kuma ya sa ma sunna.
لأحاديث التي جاءت بالأمر بإقرار النصح للحكام.
Dan hadisai sun nuna cewa shi shugaba a mai nasiha ɓoye ne.
فيما أجروه في ولايته.
Cikin abin da suke gudanarwa na tsarin mulki.
على الرعية.
Akan talakawa. Da tsarin daula duka.
ونظام الدولة. قد وافق الجهمية والمداخلة أهل السنة والجماعة أئمة السلف في هذه المسألة أيضا.
To maimaita ahala.
قد وافق الجهمية والمداخلة أهل السنة والجماعة أئمة السلف في هذه المسألة أيضا.
To qad wafaqa al-jamiyyatu wal madakhila, Lalle jami'a da wa madakila da su suke faɗi, wanda in ka so ka ce su ne dai ahlus sunna, shine fa'idan sa su a bracket. To ka gane?
Na'am.
Sai ya zamto kamar yayi tamyizi ne, ya fayyace su waye su. Jami'an nan da madakila su ne ahlus sunna, an gane ai?
Na'am.
To sun dace da immata salaf, wato ai an gane? Ba san hukunce ni ba. In kuma ka ce aljamiyatu wal madakilatu ahlu, to ka ɗauke shi badal, sai ya zama badal ne na wa'incan. To sun dace da a'immata as-salaf, kaga shugabannin magabata kenan. Fi hadhihi al-mas'ala, a wannan mas'alan aidan.
أن الإنكار العلني على ولاة الأمر من منهج الخوارج.
min manhaj al-khawarij.
ومن أنكر عليهم علنا بتهييج العامة عليهم والتشهير بعيوبهم قد خرج عليهم بالقول وهو خارجي.
wa tashhir wa huwa Ci gaba.
أما بدون تهييج من باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، هذا خالف السنة وآثم ووقع في بدعة ذي الخويصرة.
wa athima. Ya fita yanzu? To Allah ya sa albarka, wannan da an yi shi a baya.
نعم. ومن خالف السلف وأئمة السنة قديما وحديثا ونسب إليهم ما ليس من مذهبهم.
Duk wanda ya saba wa salaf da a'imma na sunna da da yanzu, kuma ya dingina musu abin da ba mazhaban su ba.
وأعظم لهم الفرة
Ya girmama ƙarya gare su fi hadhihi mas'ala.
في هذه المسألة الإنكار علنا على الحكام إذا ظلموا وفسقوا.
alal Idza zalamu ko?
نعم.
To kaga yanzu wanda ya zo misali ya saba ma wannan, ya jingina musu abin da ba mazhaban su ba, ya girmama ƙarya, ya ce ana inkari gawa shugabanni a bayyane idan sun yi zalunci ko sun yi fasikanci. Ana ji?
الجامعة والمداخلة أهل السنة والجماعة.
A halwa. Yanzu a nan tambaya ya kamata a yi, kuna ji? Man, ai kun gane, man khalafa salaf, wane ne wanda ya sa a masalaf? Wa in mata as-sunna, wane ne wanda ya sa a malaman sunna qadiman wa hadisan, da da yanzu? Wa nasaba ilaihim ma laysa min madhhabihim, wane ne ya jingina musu abin da ba mazhaban su ba? Wa a'azama lahumul fira, wane ne wanda ya girmama ƙarya jingina musu fi hadhihi mas'ala al-inkaru ala kenan alal hukam idza zalamu wa fasaqu? Al-jamiyya, ana jina? Shin jami'a da madakila da ake faɗi su ne suka yi wannan ƙaryan, suka jingina wa magabata abin da ba nasu ba? Ka gane tambayar yanzu? Am to mu je.
صاحب التيار المدخلي وجماعة الإخوان المسلمين التي ينتمي إليها.
Ko wancan Nura Musa. Da sauran danginsa in ikwan Wanda yake dangantuwa zuwa gare su.
التهمة الخامسة.
Wannan ya fita da kyau. To ga tuhuma ta biyar da martani akan ta ita ma.
قعد شيوخ هذه الجماعة
Al
الجامية والمداخلة. قعد شيوخ هذه الجماعة الجامية والمداخلة قواعد.
To ka'ada, wato malaman wannan ƙungiya da ya kira jami'a da madakila, wanda ƙarya yake ba su, to wai sun haifar da wasu ƙa'idoji min inda Ƙa'idojin kuma nasu ne.
من عند أنفسهم. ونسبوها إلى السلف.
Sai suka dangana ma salaf. Za mu ji ƙa'idojin.
وهذا كذب وافتراء.
Wannan ƙarya yake yi.
أهل السنة يسيرون على قواعد التي قعدها السلف
Yasiruna Suna tafiya ne kan ƙa'idojin magabata.
والأئمة القائمة على أدلة شرعية.
Kuma suna tafiya ne akan ƙa'idoji na a'imma da suka tsayu akan hujjoji na shari'a.
لكن صاحب التيار المدخلي جهل أو تجاهل القواعد.
Jahila. Sai dai shi wannan mutumin ya jahilta ko da gangan ya nuna bai sani ba wayannan ƙa'idojin.
التي قعدها حزبه.
Wanda wato ƙungiyansa suka kafa.
من جماعة الإخوان المسلمين.
Kamar ƙungiyan Jama'atul Muslimin, su wayannan al-Ikhwan.
والسرورية.
Da yan sururiya da wayansun su.
وغيرهم المبنية على العقل والهوى.
Wato an gina wayannan ƙa'idojin nasu ne akan san rai da zuciya da hankali kawai.
كهذه القواعد.
Ga misali zan baku.
نجتمع فيما اتفقنا عليه.
Wa ya'duru.
ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه.
Mu haɗa kai inda muka haɗu, inda aka rabu kowa ya ma juna uzuri.
هذه القاعدة تتكون من شطرين.
Wannan ƙa'idan an samar da ita daga ɓangarori guda nawa kenan? Biyu.
الشطر الأول.
Ɓangare na farko.
تضمنت الدعوة إلى الاجتماع.
Ta kumshi kira zuwa ga haɗuwa.
ولكن لم يحدد صاحب هذه القاعدة نوعية الاجتماع.
Sai dai masu wannan ƙa'idan ba su yi bayanin nau'in haɗuwan ya za a yi ta ba.
فأطلق الاجتماع.
Saboda haka sai kawai ya saki kalmar haɗuwan kawai.
ويدخل فيه الاجتماع على السنة.
Yanzu ya shiga ciki haɗuwa akan sunna.
ويدخل فيه الاجتماع على الباطل.
Da kuma haɗuwa akan ɓanna duk ya shiga.
ولذلك لا بد من تقيد الاجتماع.
Don haka ashe dole a yi ƙaidi ga wannan haɗuwan.
بأن يكون الاجتماع على الكتاب والسنة.
Dole ne a zo a haɗu kan kitab da sunna.
فهذا الشطر على إطلاقه غير صحيح.
Saboda haka a saki kalma kawai mu zo mu haɗu kawai a ba juna uzuri, wannan bai inganta ba.
ولا بد من التقييد والتوضيح.
Dole a yi ƙaidi akan me za a haɗu, kuma dole a fito da abu fili ba burin burin.
الشطر الثاني.
Bangare na biyu na wannan ƙa'idar tasu.
والخلاف على أنواع.
Ai sabanin ma kala kala ne. Da aka ce wai mu aje saɓani duk mu zo mu haɗu, wai ai ma juna uzuri cikin saɓani, kana nufin ko da kafirci yayi, ko da bid'a ya zo da ta mukaffira, a ma juna uzuri, mai uzuri yana kafirci in ɗauke shi musulmi, dama wannan addini ne. Kun gane magana? To.
فمنه ما يدخل في مسائل الاعتقاد والمنهج.
Akwai abin da zai shiga cikin masail na aqida da manhaji.
ومنه الخلاف الذي يكون أحد المختلفين قد خالف صحيحا صريحا.
Akwai kuma saɓanin da ɗaya daga cikin masu saɓanin ya sa'a ma abin da ya inganta baro-baro.
أي خالف إجماعا.
Ya saba wa ijma'i.
وهذا أيضا لا يؤذر فيه المخالف.
Wannan ma ba a uzuri ga wanda ya saba.
وأما إذا كان الخلاف فيما يسوغ فيه الخلاف.
Amma saɓani cikin abin da ya halatta a yi saɓani, kamar sallama ɗaya, sallama biyu na sallah.
كبعض مسائل الاجتهاد.
Kamar mas'alolin da akwai ijtihadi a cikin su, har a aqidan ma akwai wasu abin da za ka ga ba usul ba ne. Far'u ne na wani asulu, sai ga ana saɓani. Misali zan baku Isra'i da Mi'raji da aka yi da Annabi, shin an yi ne da gangan jikinsa ko da ruhi ko da duka? Wannan akwai saɓani, amma ba zai zama wani matsala babba.
فإذا لا
Me ake aunawa ranar alkiyama? Ana auna mai aiki ne ko aikin ko duka? Wannan shi ma ba zai zama wani matsala mai muni ba, saboda tuntuni an dan yi wa saɓani a kai, ka gane? To ire-iren wannan shi kuma azaban kabari ana maruhi ne ko ana maruhi da wa gangan jiki duka, duk irin wannan. Amma dai kowa yadda akwai wa din azaban kabarin, kowa yadda da wannan. Muje.
فإذا لا يؤذر المخالف على الإطلاق.
Saboda haka ba wai duk wanda ya saba ba ne za a ce a mai uzuri kawai saki ba kaidi.
فلا بد من معرفة ما يؤذر فيه المخالف وما لا يؤذر.
Lalle ya kamata a san me ake ba da uzuri, me ba a ba da uzuri.
وقد طبق المؤسس جماعة الإخوان المسلمين
Wanda ya asasa wannan Muslim Brothers din, Hassan al-Banna kenan.
طبق هذه القاعدة.
Ya ɗabbaka wannan ka'idan.
ومن جاء بعده من قادة الجماعة.
Wanda suka zo bayan sa ma haka ne.
ليس مع المسلمين المخالفين لمعتقد أهل السنة والجماعة فحسب.
Ba wai sun ɗabbaka wannan ka'idan ba ne ga waɗanda suke musulmai da suka sa ma aqida ta Ahlus sunna kawai, a'a.
بل حتى مع غير المسلمين.
Sun ɗabbaka wannan ka'idan har ga arna, arne ma ya zo duk a haɗu. To me amfanin ku wannan tafiya? Da mu muna ma faɗa ma game da kace kowane ɗan bid'a ya zo a haɗu, kai kuma yanzu kana hadda arna ma duk su zo a haɗu. Ai ma juna uzuri, ya ci gaba da Jesus Jesus ɗinsa. Irin to addini ne wannan kuma ana lakum dinukum waliya din. Na'am. Hassan al-Banna yake magana.
ومن هذه الأقوال.
Yace daga cikin wa'annan zantuttukan nasa.
قال الحسن البنا.
Yake cewa
وإذا قصد بالقومية
annana
وإذا قصد بالقومية أننا جميعا مبتلون مطالبون بالعمل والجهاد.
Idan ya zamo abin da ake nufi da ƙaumiyya shine dukkan mu an jarabe mu, kuma dukkan mu ana neman mu zo mu yi aiki, mu yi jihadi.
فعلى كل جماعة أن تحقق الغاية
Min jihati, yanzu ya zama dole ga kowa a tabbatar da an yi jihadi nan ta ɓangaren su.
حتى تلتقي إن شاء الله في ساحة النصر.
Har sai a haɗe a farfajiyar nasara.
ونعم التقسيم هذا.
Yace madalla da wannan kashe-kashe.
ومن لنا بمن
Ka gane kuwa, Kirista na nashi a can, wancan ma yana nashi a nan, daga ƙarshe da a zo a haɗe a ci nasara. Wa min ko wa man ne?
ومن لنا ومن لنا بمن يهدي الأمم الشرقية كتائب كل في ميدانها حتى تلتقى جميعا في
Bahbuba.
في بحبوبة الحرب.
Bahbuha.
بحبوحة الحربية والخلاص.
Huriya.
في بحبوبة الحرية والخلاص.
Yace yanzu wa muke da shi wanda zai karkato da al'umman nan, an fahimta ko, a sharqiyya, ta ɓangaren mashriqi, a gabashin duniya, kata'iba kullum, Rundunan kowa ta zo fi maidaniya a fagenta, hatta taltaqiya, a karkato su, a karkato yanda kake koro dabbobinka duka haɗa kansu wuri guda, shine ya haɗu. To waye zai iya karkato kowa da kowa a zo a haɗe wuri guda? Hatta taltaqiya jami'an, har ya zama gaba ɗaya sun zo sun haɗe fi buhati alhurriya wal khalas, a cikin farfajiya na yanci da kuma kuɓuta. Wato kaga kenan shi kowa da kowa yake so a karkato a zo da su su haɗa kai.
كل هذا وأشباهه في معنى القومية جميل معجب.
Yace duka wannan da ire-irensa, inda shine ma'anan qaumiyya, to abu ne mai kyau mai banƙayi.
لا يأباه الإسلام.
Musulunci baya kyaman wannan abun, wa huwa miqyasuna, shine ma'aunin mu.
بل ينفسخ صدرنا له ونحض عليه.
Wa Mu kirjinmu ma yana budawa in dai wannan za a yi, kuma muna zaburarwa Allah a zo a yi ta yi.
وقال مصطفى السباعي.
To kaga Mustafa Sibai, kun dai gane shi.
في كتاب
A littafinsa.
معرفة الدستور.
Ma'araka.
معركة الدستور.
Na'am.
وإذا أضفنا إلى ذلك أن الإسلام يحترم المسيحية.
Idan muka gano cewa musulunci yana mutunta Kiristiyaniti.
ويؤمن بها دينا سماويا.
Musulunci ya yarda da Kiristiyaniti a matsayin addini na sama.
لم يبق عندنا في القومية العربية دينان.
Dinani. Yanzu kenan a yankin Larabawa ba mu da wani addini guda biyu, dama Kirista ne da musulunci, kuma mun gane Kiristan shi ma na Allah ne. Kaji wani bala'i. To tun da Kiristiyaniti ma na Allah ne, me ya rage yanzu?
يصطلحان حتى نطرحهما.
An gane ku? Yanzu babu wani addini guda biyu da za a ce suna karo har a ce ai watsi da su.
التسلم لنا قوميتنا.
An gane wannan ko? Eh, wato yasari'ani hatta zahumawa, ya ce a tasallumu lana qawmiyatuna. An gane wannan ko? Har ya zama to yanzu mun sallama musu qaumiyar mu, kasanto mu al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
وإنما هناك دينان يتعاونان على بناء القومية.
Yanzu addini ne guda biyu amma masu taimakawa wurin gina ƙaumiyyar arabiyya.
بناء تسليما عالميا خالدا.
Wato gini na kowa ya sallama, kuma wanda yake a matakin duniya, kuma wanda yake ana fatan ya dawama. Bayan da za a yi wannan ya dawama ai tun da shirme ne.
أقوال العلماء على هذه القاعدة.
Zantutukan malamai game da wannan ka'ida, wato dai a dunkule nan na so ma a ce da shi ma malam ɗin akwai wasu maganganun da za a ga Hassan al-Banna ya yi, wanda duka ya faɗe su lokacin da ya kakkafa wannan ƙungiya, wanda za ta ƙara fitowa, tun da nan ya yi bayanin rundunoni duka a zo a haɗu ko har kuma nan kaga akwai maganar shi Al-Hasan al-Banna da yake cewa jama'atuna hadhihi salafiyatun kuma sufiyatun a lokaci nawa? A lokaci guda. Yace salafiyya ce kuma mecece? Sufiyya ce. Wanda a sufiyya kun sani a yanzu dai in ka cire shi'a kuma, to kusan wanda zai biyo baya wurin shirka da Allah a duniya sai sufaye. Duk shehu babba mai daraja mai martaba da ya rasu, kabarin shi ya zama wurin bauta. Ga su da tsananin istighatha bi ghairillah, kowa ya san wannan, shahararre ne a wurin su. Kuma mu a Najeriya ma jarabawan da Allah ya mana, duk in ka ga laya kar ka raba ɗaya biyu, ɗan ɗariƙa ne ya ba da ita. Duk in ka ga laya kar ka raba ɗaya biyu, ba wani malamin izala galibi da ke ba da ɗariƙa, wai da ke ba da laya ko guru, ko ba gaskiya ba ne? Galibi za ka samu cewa ba Ahlus sunna ke ba da wannan abun. To amma kuma duka dai a zo a haɗu. Mu je malam.
أقوال العلماء على هذه القاعدة.
Na'am.
قال الشيخ ابن باز رحمه الله.
Bin Baz ya ce.
في نقده لكتاب الصابوني.
Yana naƙadi ga littafin Sabuni.
والذي احتوى على أخطاء كثيرة.
Wanda littafin ya kumshi wasu kurakurai.
كثيرة.
Eh, masu yawa.
نبه عليه الشيخ صالح الفوزان.
Wanda Fauzan ya faɗakar a kansu.
حفظه الله. ثم سماحة الشيخ بن باز رحمه الله. ومن هذه الأخطاء هي قوله: نجتمع فيما اتفقنا عليه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا.
To kaga wannan ka'idan ta yi ikhwan ko? To tana daga cikin ka'idan da aka faɗakar a kanta.
وقال سماحته: نعم، يجب أن نتعاون فيما اتفقنا عليه من نصر الحق والدعوة إليه.
Ga abin da malam ya ce. Eh mana, za mu haɗa kai amma wurin taimakon gaskiya.
والدعوة إليه.
Kira zuwa gaskiyan ba.
والتحذير مما نهى الله عنه ورسوله.
Za mu tsoratar game da abin da Allah da Annabi suka hana.
أما عذر بعضنا لبعض
Amma sashe ba sashe uzuri inda aka yi saɓani Bai kamata a sake shi haka ba, ya kamata a duba wani irin saɓani aka yi.
فيما اختلفنا فيه فليس على إطلاقه. بل هو محل تفصيل.
Sai an yi tafsili.
وما كان من مسائل الاجتهاد
Idan mas'alan ta ijtihadi ne allati yakhfa daliluha, wanda hujjanta na iya boyuwa ga wani, adamul inkari
والواجب عدم الإنكار فيها من بعضنا على بعض.
Wannan ba sai wani ya zo yana ma dan uwansa caji ba akai.
أما ما خالف النص من الكتاب والسنة
Amma duk abin da ya saba wa aslu min usuluddin,
والواجب الإنكار على من خالف النص.
To wajibi dole duk wanda ya sa ma aya ko hadisi a mai inkari. Ga maganar Uthaymin.
وقال العثيمين رحمه الله عن هذه القاعدة: لا تستحق أن تكون قاعدة.
Yace wannan ma bata cancanci ta zama ka'ida ba.
بل ما اتفقنا فيه فهو من نعمة الله.
Duk abin da muka ittifaki akai ni'imar Allah ce.
والاتفاق خير من الاختلاف.
To ashe kuma kun ga haɗuwa ya fi saɓani.
وما اختلفنا فيه
Abin da kuma muka yi saɓani ciki
فقد يعذر فيه المخالف، يؤذر فيه المخالف.
Kad la yu'zar.
وقد لا
Zai iya yiwa ya uzuri, zai iya ba za ya uzuri ba, ya danganta.
فإذا كان الاختلاف في أمر يسوغ فيه الاختلاف
Kaga yanda bakin malamai ke nema ya zama abu nawa akan wannan mas'alin. To haka fa su malaman Allah suke, suka ce inda yake cewa din ai majuna uzuri, a'a, ya ce zai iya yiwa ya halatta ai saɓani abun irin wannan, fa haza To ci gaba.
فهذا لا بأس به. ولا زال الأئمة يختلفون. فالإمام أحمد
Malamai suna saɓani kuma ana ma juna uzuri, wannan la ba'asa bi.
فالإمام أحمد والشافعي ومالك وأبو حنيفة كلهم يختلفون.
Kulluhum.
وأما إذا كان الخلاف لا يؤذوا فيه كالخلاف في العقائد
Kal khilafi Amma sabanin da ba a uzuri irin na aqida,
فإنه لا يعذر بعضنا بعضا.
Anan ba wanda ya ce sai sashe ya ba sashe uzuri gaskiya.
بل الواجب إلى ما دل عليه الكتاب.
الرجوع Anan abin da yake wajibi a koma ga karantarwar alkitabu was sunna na.
قاعدة الموازنات بين الحسنات والسيئات.
Ga wata ka'ida ta almuwazanat tsakanin kyakkyawa da mummuna fi na kaduwa Wurin taɓa mutane.
في الأشخاص.
Kun san wannan ma sun ce kirkiro ta kai bayan ka'ida ce tasu.
هذه القاعدة جعلتها الإخوان وأذنابهم
Wannan ka'ida da ikwan da bindinsu, ‘ya'yansu kenan, sun sanya ta.
وبنوا عليها منهجا خطيرا للغاية.
Kuma sun gina wani manhaji mai hatsari a kanta.
من إحداثها.
Wanda su zai ƙirƙiro shi.
وهو حماية أهل البدع من النقد العلمي.
Kun gane, shi ne ƙoƙarin ba da kariya ga 'yan bid'a kada a yi musu naƙadi na ilimi.
على القائم على الكتاب والسنة.
Wanda ya tsaye akan kitab da sunna, sai ya ce ya za ku zo kuna taɓa Sayyid Qutb? Ya kamata ku tuna yana da alkhairai fa, ku faɗa alherinsa tukunna mana. To kai me yasa kake cewa a'udhu billahi minash shaitani, baka faɗin sharrin shaitani, alherin shaitani? Ka zo ka ta faɗin alherin shaitani mana, kai muhadara minti 30 alherin shaitan, a sauran minti 30 da ya rage sai ka faɗi sharrin wa. Ka yi muwazana kenan. Amma za ka zo kana tsine ma shaitan gaya gaya, kana tsine ma shaitan, baka faɗin alherinsa, sai wani malami da ya ɓata rayuwa yana yaɗa bid'a da ta'addanci, sai ka zo ka ce ba za a faɗakar a kansa ba, wai sai an koɗa shi, an koɗa shi. To me aka yi kenan? Na gama muku tallan shi kuma in zo rubuce shi daga baya, sai mutane ma su jefe ni da rashin adalci, a ce duba fa duk alherin mutumin nan ya gama faɗi, kuma daga baya ya zo ya rushe shi. Wani kuma ma zai ji iya inda nake koɗa shi ne, ba zai tsaya ya gama jin kaset ɗin ba gaba ɗaya, saboda al'adar mu ne, ɗabi'ar mutane sai su ji farkon kaset, ba za su ji sauran ba. Kaga ya gama jin yabo sai ya ce kada na ji wani karatu ana ta bayanin Sayyid Qutb, ashe mutumin kirki ne, kaza kaza kaza. Ina inda aka faɗi babaman shi da bala'insa kuma baka ma ji ba, amma tallan shi kawai an wuce. Ba dole ba ne in ina bayanin tarjamar rayuwarsa ne daga farko zuwa ƙarshe sai ka ce in faɗi malahu wa mawa wa ma alaihi. Amma yanzu ina ma'arar ne na raddi na ƙadi, a nan ka bari kawai na soki iya kurakuran da ya yi, saboda a nan sun yi rinjaye kuma sun riga sun ɓata rayuwarsa, har ma an danganta shi ga gidan bid'a. An fahimta? Kamar mutum ne da ya riga ya zama kafiri, kar ka zo ka ce sai an faɗo na alheransa, wannan kafircin kawai da ya yi ya rusa komai. To wanda ya riga ya zo da wa'in suka tafaran bidiyoyi bidiyoyi bidiyoyi, an zo ana mai raddi, kar ka ce dole sai an mu'amalance shi kamar malamin sunna. Na'am.
فليس هناك مخرج للمدافعين المنافعين عن أهل الأهواء.
Saboda haka ba wani mafita ga masu ba da kariya, duka dai masu ba da kariya daga masu son rai da bid'a.
إلا قولهم.
Sai suka ce
وإن كان في فلان منتقد ما تقولون.
Muntaqat. Ko da wani da kuke sukan shi na da matsala kaza.
ولكن عنده حسنات.
Ai yana da alheri Kaza, yana da alheri kaza fatan.
كذا. وتذهب قائدة النقد.
Fa'ida.
فائدة النقد.
To shikenan, daga nan kaga fa'idan naƙadin babu. Kai da ka zo kai naƙadi ka bige da tallan shi.
وقد ذكرنا تفصيل هذه القاعدة.
Mun ambaci tafsilin wannan ka'ida.
من أقوال أهل العلم قديما وحديثا.
Daga zantuttukan malamai da da yanzu.
في كتاب قاعدة الموازنات.
A littafin Qa'idatul Muwazanat.
بين حسنات وسيئات العلماء.
Tsakanin hasanat da sayyi'at na malamai.
بين الإفراط والتفريط.
Tsakanin wuce iyaka da sakaci.
بما بما يكفي إن شاء الله.
Yakfi. Mun faɗi abin da zai isa insha Allah. Yanzu wannan ma ya fita. To wannan ƙa'ida ta muwazanat nasu ne, an gane ko? Kuma ba inda Allah ta'ala ya abin nan, malam ya riga ya rubuta littafi akan qa'idatul wa Bayna hasanat wa sayyi'atil ulama.
وازنات.
So kaga shi kanshi ya hutar da kanshi anan, ya ce an faɗi abin da ya wadatar, ba sai ya ƙara wahala ba. In kun zo bayan littafin, ina jin yana daga cikin littafin da aka riga aka buga. Gashi nan shine na biyu a jeri a bayan littafi, bangon nake nufi, shine ka'idatu, gayi nan. A ba wannan ba, ku nemo min shi a nan, gayi can na tara, na tara a layi na uku nake nufi. Kun ga wani littafi gashi nan, Qa'idatul Muwazanat. Shi ma malam ya rubuta shi, mai kyau ne, an gane ai. Allah ya sa albarka. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am.
قاعدة حمل المجمل على المفصل.
Akwai wata ka'ida kuma da suke cewa ana ɗaukan al-mujmal alal wa fi kalami ghairil ma'sum, a maganan da ba na Allah da manzon Allah ba.
مفصل.
Kun gane wannan? Hadhihi al-qa'ida
استخدمها أهل الأهواء.
Ma 'yan san zuciya suka kawo ta.
استخداما خاطئا.
Suka yi aiki da ta bisa kuskure.
وأخطأوا من جهة الفهم.
Sai suka yi kuskure ta ɓangaren fahimtar ta.
وأخطأوا من جهة التطبيق.
Kuma suka ƙara kuskure ta ɓangaren ɗabbaƙa ta.
فالأصل في إعمال هذه القاعدة
Asali game da aiki da wannan ƙa'idan
هو معرفة النصوص المجملة في القرآن والسنة.
Shine Ana aiki da wannan ƙa'idan wurin gano nassi da ya zo a dunkule a Ƙur'ani da Sunna.
التي بينتها النصوص المبينة الأخرى.
Wanda wasu nassosin suka yi bayani.
فمدار البحث
Kenan wurin kai koman binciken Ka'ida ce da ake aiwatar da ita akan kitab da sunna.
نصوص الكتاب والسنة. أما أهل الأهواء من الإخوان والسرورية وغيرهم فجعلوها في كلام رموزهم.
Amma su yan ikhwan da wa'insunsu rumuzihim Sai suka dinga aje wannan ka'idan, an gane ko, a cikin maganganun malaman su. In malamin su ya wata magana ta biɗa, sai su ce ai wannan mujmal ne, ya kamata a je a ga inda ya kawo ta wane ne mufassal. To menene yasa ake kallafa wa mutane sai sun karanta littafin malamai baki ɗaya? Yanzu ashe ba zan iya ɗaukar littafin ka guda ɗaya in karanta ba, sai na karanta littafin ka duka da ka wallafa a duniya, sharaɗi ne? Saboda ka yi magana a nan a matsayin wa mujmal, dole wajibi a kaina in je in nemo inda ka yi ta mufassal na ma san ka yi. Kun gane maganan? Amma Qur'ani da hadisi wannan kaga daban. To.
هذا خطأ في التطبيق.
Wannan kuskure ne wurin tadbiki. Ai wannan matsalar ita ma malam ya rubutu akan ta, ka'idatu hamli mujmal kalamil ulama, a abin nan kalamil alimi ala mufassali, yayi littafi akai, yana nan.
وجعلوا أخطاء رموزهم من باب المجمل.
To da ka gyara shi.
وجعلوا أخطاء رموزهم
Yau sai suka sanya kurakuran malaman su Duk mujmal ne, duk mujmal ne.
من باب المجمل. وقد ذكرنا أيضا تفصيل هذه القاعدة.
Mun ambaci tafsilin wannan ka'idan.
وحسن تطبيقها.
Da yanda ake aiki da ita da kyau.
على كلام العلماء في كتابنا.
A littafin mai suna
قاعدة حمل مجمل كلام العالم على مفصله.
Ku duba, shine a bango na biyu.
ولتراجعه.
Kuna iya muraja'ansa a bangon littafin, za ku gan shi na biyu ga nan.
نعم.
To shine.
البيان. فلتراجعه لمزيد البيان.
Ka koma littafin dan ka ƙarin bayani da kuma fa'ida.
وغير ذلك من القواعد التي أحدثها الحزبيون
Allati ahdasa da ma wasu ka'idojin wanda yan bid'a sai kirkiro su.
دفاعا لرموزهم.
Duka dan su ba shugabannin su su Hassan al Banna da su Sayyid Qutb kariya.
وتبرير بدعتهم.
Li rumuzihim. To shikenan, dan su kuɓutar da kuma bidiyoyin da suke yi.
في العقيدة والمنهج.
A aqida da manhaji. Ya fita wannan. Akwai wata tuhuma ma.
التهمة الثالثة.
Tuhuma ta shida.
الجامية والمداخلة.
Badda'u.
بدعوا جميع الجماعات.
Ya kamata ku shadda kan dalin saboda gudun kada wani ya zo ya ce bada'u. Badda.
بدعوا جميع الجماعات الإسلامية.
Wai sai su ce wai 'yan madakila, haka suke faɗi, wai 'yan jami'a, wai duka sun bid'antar da ƙungiyoyi da malaman musulunci gaba ɗaya, ba Ahlus sunna sai su su kaɗai, haka suke cewa. Wannan ma ya kamata a tattauna ko shek?
نعم.
To ja.
زعم صاحب التيار المدخلي.
Shi wancan mutumin ya ce
الجامية والمداخل أهل السنة.
Yana nufin Ahlus sunnan nan, jami'a da madakila wai.
يحاربون جميع الجماعات الدعوية.
Wai babu wata ƙungiya mai da'awa sai sun yaƙe ta.
واعتبار العمل الجماعي من الحزبية المحظورة.
Wai kullum aka ce za a zo a yi aiki tare, a yi ta'awun, to wasu suna cewa wai hizbiyya ne da aka tsoratar a kan shi shar'an, a shar'ance. Wai mu Ahlus sunna wai ban yadda a dinga yin aiki na haɗaka ba, wai a zo a haɗu, bayan mu kanmu ɗin aya muke, abu nawa ne muke yi a haɗe, a tare, a cure? Na'am.
هذا كذب وافتراء.
Duk ƙarya yake yi.
كعادة أهل الأهواء.
Al'ada ne da sauran masu son zuciya.
لكن أهل السنة والجماعة.
Na'am.
الجامية والمداخلة.
Su dai wanda ke kira jami'a da madakilan, malam ma ya biya mai.
تحارب الجماعات التي عندها مخالفات للكتاب والسنة.
Suna yakan ƙungiyoyi ne kaɗai wanda suke da mukhalafat ga kitab da sunna.
كجماعة الإخوان المسلمين.
Kamar yan Ikhwanul Muslimin, tabbas ana yakan su.
وأذنابها.
Da mabiyansu.
وأما الجماعات التي أسست على الكتاب والسنة.
Amma duk wata ƙungiya da aka kafa ta kan kitab da sunna.
على فهم السلف الصالح.
Akan fahimtar magabata.
تنتسب إليها.
An gane ko?
ننتسب إليها ونعمل معها.
Muna dangantuwa gare su kuma muna aiki tare da su a babin ta'awun.
ما دامت على هذا المنهج النبوي.
Matukan suna kan gwadaban manzon Allah. Sanya sunan ƙungiya mu bai zama matsala a wurin mu. In ka gayyace mu da sunan kungiyan ba matsala ba ne, za mu zo masallacin ka mu muhadara, mu yi tafsiri, mu yi komai, mu ba ruwan mu. Abinda muke so ya zama manhajin ka manhajin ahali waye? Ahli sunna ne, kai ahli sunna ne. Amma ko ka sanya ma kanka sunan ahli sunna, idan manhajin ka bai da kyau, mu ba ma tare da kai. Izala yanzu ake magana dai a Najeriya, ita ce babban ƙungiya ta ahli sunna da ake cewa tana da mabiya mafi yawa, ko ba Najeriya ba har da Afirka. Izalatul Biɗa wa Iqamatus, ƙungiya da aka kafa mai rijista. Ahli sunna salafiyun suna ta'awun da ita ko ba sa yi? Duk ma yanzu mafi yawa masallatan da muke karatu muke kuma duk nawaye, duk nasu ne. Su za su gayyaci muhadara, su za su gayyaci tafsiri, su za su gayyaci komai, za ka je ka yi, ba ka da wani damuwa, saboda ka yarda da manhajin da aka gina kungiyan akai gwargwadon abin da ya bayyana gare mun karanta da ku cikin littafin Afsau Tadwin, manhaji ne da ya dace da sunna. Aikin ɗaiɗaikun su daban, wannan ƙyale shi. Kai ma a cikin salafiyar akwai ɗaiɗaikun ku da aikin ku daban, haka ne ko ba haka ba? Amma me suka gina tafiyar akai ya dace da sunna, to shi yasa ake ta'awun da su inda suka nemi taimakon mu. Arabtu? Inda suka nemi taimako. Shi yasa in yanzu wani ya je yana aibanta Izala, yana kace kace da ita, za mu kalla ne mu gani. Da mun ga wannan abin da suka tsara ƙungiyar akai yake tabawa, to mu ai mun yarda da shi. To sai ka ga raddin mu ma hadda mu ake, kaga mun dangantu zuwa gare ta ta wannan fuskan. Shi yasa nan malam ya ce muna dangantuwa gare ta, gayi nan inda ya ce nan tasibu ilaiha, kun ji ko? Muna dangantuwa gare ta shine a lokacin zaka ji mun ce ka taba mu ma yin izalan mu. Me yasa muka faɗa haka? Saboda kana yaƙan manufan da aka kafa Izala akai, kuma manufan da aka kafa Izala namu ne. Domin cewa suka yi number one za su haɗa kan musulmai, wannan ba namu ba ne. Number two suka ce za su kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata, ba namu ba ne. Number three suka ce za su yaƙi bid'a da kurafat da kuza'abalat da shirka da waye, wannan ba namu ba ne. Sai ka zo kana yaƙan su saboda wannan, kana yaƙan wa'annan manufan, to manufan da kake yaƙa namu ne mu ma. Amma za ku ga wani zai zo yana taɓa ɗaiɗaikun su akan wani kuskure da suka je suka yi can, bai da alaka da manufan, sai ya ga har a yargun tsimin a gama bakin mu ya shiru. Wani lokacin mu ma mu sa baki a yaƙe su tare da mu, saboda lokacin ba manufan ake taɓawa ba, ɗaiɗaikun su ne suka je suka yi wani zunubi ko suka je suka yi wani kuskure, wannan bai da alaka kuma da manhajin ƙungiya. Ban san ko an fahimci abin da nake nufi. Akwai wanda suka zo suka badda Izala baki ɗaya, mu ɗin nan muka yi ta rigima da su a baya, an yi ko ba haka ba ne? Muka ce ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba, ana duba manhajin ƙungiya ne. A nan ne ma har suka kira mu murji'a. Amma da yawan su yanzu sun fahimci kuskuren su, ko ba haka ba? Sun fahimci kuskuren su da aka yi musu wannan gyare-gyaren.
Wasu kuma suna nan akan wannan fahimtar nasu, Allah ya shirya su. To da haka akwai fatoyin malamai da yawa da suke nuna yadda ake mu'amalantar ƙungiya bayan an riga an kafa ta, ana duba manhajinta, kun ji? Me kace to?
وهاك بعض أقوال أهل العلم.
Sai kai mai tawarin nan fa maf'ulun bi.
وهاك بعض أقوال أهل العلم.
Ai ka tana cewa haka yana aikin wa fi'ili ko ai kuz kenan. To saboda haka kuz ba'ada, to ka karɓi sashen manganin malamai.
سئل الشيخ الفوزان حفظه الله.
Na'am.
هل من انتمى إلى الجماعات يعتبر مبتدعا؟
Malam Fauzan, wai duk wanda ya danganci zuwa ga wata ƙungiya shikenan ya zama dan bid'a? Misali ya ce ni dan izala ne, shikenan ya zama dan bid'a?
فأجاب.
Asali dai kowa ya sani cewa ba a ce mu ta kafawa kungiyoyi bai na raba kanmu, domin magana ta gaskiya tsakani da Allah din, kakkafa kungiyoyi na kawo rabuwan kai. Yanzu dai kuna ganin Jos dawa da Kaduna, tsakani da Allah kansa a haɗe yake? To rigima ce jiƙaƙƙa a ƙasa, jiƙaƙƙa ma. To kafa ƙungiyoyin nan ba a ba ne da Allah ya ce mu je mu ta yi mu ta yi, inda so samu ne, domin ko siyasa zai shigo kowa na so ya shiga gaban dan uwansa. To an riga an kafa ta saboda wani maslaha na rijista don a samu wasu abubuwa a gwamnati, ko kuma ana so a samu daman yin da'awa babu tsangwama, saboda in kana yin da'awar haka nan baka da rijista sai a hana ka ko a kama ka ko a hana ka gina masallaci ko islamiyya, a ce kai ba a san ka ba a gwamnati. Sai suka kafa ƙungiyar saboda maslaha. Duk ba ana yi ba. Yanzu Markazul Al wal Asab da muke gabatar da da'awa ƙarƙashin sa yana da rijista da gwamnati, yana da rijista da Beru. Me ya hikima haka? Saboda mu samar da kariya. Ba za ka zo kana yin wani abubuwa ba hukuma bata san da kai ba. Yana da rijista da Quality Assurance na Kaduna State Government, yana da rijista da NBS, National Bureau for Arabic, ne dukka yana da rijista, duka muna da certificate a hannu. Saboda ya zamto ga CAC ma shi aka fara yi, mun yi duka biyu ma tun ba a limited ma muka zo muka yi mai limited, don ya zama da'awan ta samu kwaba daga gwamnati, ko ba haka ba? Kuma in akwai wani abu da ake buƙata na za a buɗe makaranta, ana buƙatar rijista, ana buƙatar yara su jarabawa JS3 ne, WAEC ne, NECO ne, duk in ba ku da rijista ta ya za a ba ku dama? Ba za a ba ku. Ai wannan masalih kenan ko? Kuma yanzu aka zo ana raba ma wato irin wa'innan cibiyoyin masu rijista wani abu na gwamnati, a matsayin mu na 'yan ƙasa ya halatta mu karɓa? Za a iya karɓa, a karɓi fili da za a gina jami'a, a karɓi kaza, ko a requesting ko a application. To ai shine masalih da suke sa wani. To su wa'innan mu ba mu kira ta ƙungiya ba, tunda babu wani shugaba da sakatare da shugaba na biyu da wani irin dai bala'i irin wa'innan abubuwan babu. Ai ta takara ana bai'a ga shugaba, a ce kowa ya yi bai'a, ko ba haka ba? Nan a nan ma wa'insu duk suna da makarantu da suke gudanarwa, wasu suna da wa'insu marakis din ma. Kaga ba wata tafiya bace da za a ce in kana ciki ba za a kafa taka ba, ko ba za a kafa makarantanka ba, ko ba za ka yi markazin ka ba. Kuma a nan ciki ma wanda yake da wani markazin in ya ce mu din mu zo can mu wa'azi ko mu sai a je a yi. Kenan ba wata ƙungiya bace da aka kafa aka ce baya halatta wani ya fita ko wani ya je ya kafa wa. A'a, baya, kowa ina iya buɗe makaranta ya markazin shi, kowa Allah ya sa mai albarka. Shi ne tafiyar da ake kawai, amma dai muna da ta'awun ne tsakanin mu, taimakon wa taimakon juna ne. Kowa na iya ballewa ya je ya kafa nashi markazin kamar yadda ni ma na kafa wannan. Kowa na iya yi, kawai manufa ne na da'awa. Kuma mun haɗu da ku muna ta'awun ne mu ciyar da addini gaba. In wani ya mutu wani ya ɗaura. Arabtum? Yawwa. To a nan kuma lokacin da zaka je ko account ka buɗe, ai account akwai, za a ce ina constitution, ana tambayar constitution kuma sai kun kai. To constitution na me? Na Markazul Al wal Asab a matsayin ƙungiya, su aka suke kallo, su aka suke kallo. Dole kun kawo constitution, a ce waye ciyaman, waye kaza. To Najeriya ne da tsarin. To wannan duk in ka je wata ƙasar ma ba za ka irin wannan karatun ba sai da license, sai da license ma za ka yi wannan. Ko Saudiya ba ka tashi ka kama musu wa'azi kawai ka sa microphone kai ta wa'azi sai da license. Mutanen mu ko suna irin batar dama ne haka, su dinga yi makai selfie haka suna ɗan tafiya, ko su dan ba wani abokin su haka yana ɗaukan su, in ya ga ɗan sanda sai ya daina. Baka zuwa kai ta wa'azi. To kowannen ma dan sun ga kai kaɗai kake yi ne kawai kana wani online ɗinka, kaga a ƙasar ku kenan kake yi da mabiyanka, followers ɗinka na ƙasar ku. Amma da zaka zo ka tara mutane ka sa mic, sai sun zo sun ce man amaraka bi hadha, min aina wajadta kaza kaza kaza.
Za su zo su yadda ba kawai ka zo ka kama abin nan ba lasisi, ba ID card, ba komai, ba su ma san me kake faɗi ba. Wataƙila ma cewa kake yi musu bore. An gane magana? So maganan matsalan ƙungiyar nan a kalle ta da kyau. Abin da ya fi zama abin zargi da kowa zai haddace wannan kawai shine ƙungiyanci. Ka kafa ƙungiya kuma ka ce duk wanda bai shigo ta ba mumuni ba ne, ba Ahlus sunna ba ne, kuma kai mubaya ga malamin ƙungiyanka ka bashi ƙarfin shugaban ƙasa, har ya zamto wata ƙarfin annabi ma malam. Wai sunna ce ta tabbata wai sai da saikula ko babu? To duk irin wannan kaga dan kuskuren yake ko da ƙulla soyayya da ƙiyayya akan wa ƙungiya. Duk dan ƙungiya na masoyina ne, duk wanda baya ƙungiya na ne maƙiyina ne. In Allah ya kuɓutar da ku daga duka wannan, kun kafa ƙungiyan ku saboda wa'insu misali, me matsalan shi? Babu. Araftu? Muje.
فأجاب حفظه الله.
Na'am.
هذا حسب الجماعات.
Wannan gwargwadon ƙungiyoyin kenan.
والجماعات التي عندها مخالفات للكتاب والسنة يعتبر المنتمي إليها مبتدعا.
Kaga mai dangantuwa zuwa gare ta sai a ɗauke shi ɗan bid'a. A'a, mai ta wurin nan.
فأجاب حفظه الله.
Sai ya ba da amsa, to ga amsansa.
هذا حسب الجماعات.
Wannan ya danganta da ƙungiya ne fa.
والجماعات التي عندها مخالفات للكتاب والسنة
Duk wata ƙungiya da tare da ita akwai mukhalafa ga kitab da sunna,
يعتبر المنتمي إليها مبتدعا.
Wanda ya dangantu gare ta ya zama ɗan biɗa, kun ji?
تنبه إلى قول الشيخ.
Yanzu ya matsayin wanda ya shiga ƙungiyar Tijjaniya mubtadi. Ka faɗaka da wannan magana ta malam.
الجماعات التي عندها مخالفات للكتاب والسنة
Yace ƙungiyar da ta saba ma kitab da sunna
يعتبر المنتمي إليها مبتدعا.
Wanda ya dangantu gare ta dan biɗa ne. To zai ba da misali.
كالإخوان والسرورية والتبليغ وغيرهم.
Kamar yan Ikwan da Sururiya da yan Tabligh Da wa'insan su.
وهذه الجماعات نحاربها
Wa'innan ƙungiyoyin mu duk muna yakan su.
وندين الله بمحاربتها.
Muna bautawa Allah, yakan su ibada ne. Yasa kaga duk inda muka ga wata biɗa yan Ikwan ba ma sani.
كما قرر
Mu ɗan Ikwan su gane duk inda suke, yakan bid'an su a wurin mu ibada ne. Kasu yanda muke sallah, muke azumi, muna son Allah ya ba mu lada, haka muke gani in muka dan ƙofar da su Allah bai ba su yaɗuwa ba, mun taimaka ma addinin Allah.
كما قرر ذلك أهل العلم.
Kamar yadda malamai suka tabbatar.
ولكن لا يعني أن أفراد أعضائها هذه الجماعات
Amma bai nuna cewa memba guda ɗaya ko biyu na wannan ƙungiyoyin
المخالفة للسنة يعتبر مبتدعا.
wanda ƙungiyoyin sun saba ma sunna Wai da mun kalli wani memba ƙwaya ɗaya sai mu ce mai ɗan biɗa. Wannan hukunci ne alal ayan. Hukunci alal ayan kuma yana da ka'ida. Akwai tabdi'ul muayyan, akwai takfirul muayyan, akwai tafsiqul muayyan. Wannan dole abu ka'ida kuma kama.
كما قرر ذلك الشيخ العلامة مقبل ابن هادي الوادعي رحمه الله.
To ci gaba.
موقف أهل السنة والجماعة من الإخوان المسلمين
Me matsayin Ahlus sunna game da 'yan Muslim Brothers?
أنهم يحكمون على منهجهم بأنه منهج مبتدع.
Suna hukunci ga manhajin su cewa manhaji ne kirkirarre kagagge.
وعلى أفرادهم بأنه من كان منهم يعلم بالمنهج
Suna hukunci ga ɗaiɗaikun su cewa duk wanda yake ya san manhajin yana lizimtansa ɗan biɗa ne.
ويلتزم به فإنه مبتدع. ومن كان لا يعلم المنهج وهو يظن أنه ينصر الإسلام والمسلمين
Wanda kuma bai san manhajin ba yana tsammanin musulunci ke taimako
والمسلمين فيعتبر مخطئا.
da musulmai Sai a ɗauke shi mai kuskure. Kaga awam kenan.
قال
Akwai wanda ya san manhajin, akwai wanda ma shi kawai dai yana bin su ne dan abi yarima A sha kiɗa.
شاكدا.
Ba nan mun yi adalci ba a karatun Alfiyatu Tauhid, muka ce 'yan dariƙa da kake gani kamar Tijjaniya ba tana da aƙidin kafirci ba, amma duk ɗan Tijjaniya ne kafiri. To wani ma ya santa ne, kafircin ma da ake yi bai taɓa yi ba shi. Wani ma har na ba da misalin wani abokinmu da ya ji Ɗahir Bauchi ya ce duk wanda ya zaɓi ɗan Izala, a ga da ka zaɓi ɗan Izala gara ka zaɓi Kirista, shi ne silan fitan shi daga ɗariƙa. Shi wannan ya ce ana cewa dama muna faɗi, ashe da gaske ne. Ni ya sama yake wa magana, wanda da maƙiyin sunna ne sosai, har ƙannansa na gaya muku sun cire daga islamiyyar mu ta dare. Kuma abin da ya faru, abin ya daɗe ne, ya daɗe tun muna da islamiyyar dare a can lambu na kawo fa shekara wurin 17 ko sama da haka yanzu. To shine yaran ba su zo islamiyya ba, suka yi fashi. Da suka dawo na ce ina kuka je? Suka ce sun je taron maulidi da aka yi a cikin gari. Na ce ku yi fashin islamiyya don maulidi, yana musu bulala. Wannan shi ya jawo rigima.
To sauran ba an ji mu dai.
قال العلامة مقبل رحمه الله.
Ka san da akwai zafin kai fa. In yanzu ne kaga sai dai nasiha ai. To ka san matasa. Lil fata aqalun ya ishu bihi haisu tahdi saqahu qadamu. Innal umura
إذا لم
idza al ahdasu dabbaraha dole shiyuki tara fi ba'daha khalala. Ko duk abin da matasa suka tsara ba dattawa a ciki, in ba ya sa ba za a ga dan matsaloli can da can. Ana ƙara tafiya, ana ƙara fahimtar wannan ba wurin zafi ba ne. To lokacin da kake da taya, wasu lokacin suka zo wurin. Mu je, malam.
قال العلامة مقبل رحمه الله يمدح جماعة من الجماعات الإسلامية.
Al'allama Muqbil Shi kuma yana yaban wasu jama'a ne daga cikin ƙungiyoyi na musulunci.
جماعة أنصار السنة المحمدية. يوجدون بمصر والسودان.
An same su a Misra da Sudan.
وهم أناس حريصون على العمل بالسنة.
Mutane ne masu kwaɗayin bin sunna.
ويقومون بواجب عظيم نحو الإسلام.
Kuna jin karatun nan? Ansaru Sunna yake magana, kawo ƙungiya ce kamar yadda Izala take a nan. Duk da daga baya baya Ansaru Sunna lamarin su ya dan lalace, ba kamar lokacin da Shekara Rabi'u ya yabe su ba, in ji malamai. An gane, abun su ya dan lalace daga baya, kamar yadda Izala a farkon lamari Izala ta fi tsafta. Yanzu wani abu na dan shiga mata na ikhwaniyanci, ikhwaniyanci, ka gane, har malami kaga yana kira zuwa ga wata sunna, a bashi a ce bai da Allah ya daina magana akan ta, kuma ya daina. Ka fahimta ko? To yanzu ana dan samun Izala tana dan rauni, ba irin ƙarfin ta nawa na da ba. Kowa ya san wannan alwala da albara din su biya. Yanzu da zaka samu cewa ma suna wa'azi tare da yan dariƙa ma a aikin hajji, suna ma yaban yan dariƙa, su Goza, Munir Goza da waye duka suka bi gwamma, suna wannan magana ta gaskiya kenan. Sun ɗan yi rauni, shi yasa aka yi musu nasiha cikin Afsau Tabin cewa su kula, yanzu yan ƙungiyoyin ikhwan da yan bid'a suna sadadowa, suna zama a tare da su. To suna sa suna sassauci da irin kishin sunnan da aka san shi da shi a baya. Da ba su haɗa inuwa ɗaya yan bid'a, to yanzu sun zo da wa'in siyasoshi haka, ka gane, da sauransu, wanda dai Allah ya tsare. Yawa mai bin su ma sai ya dinga tafiya irin sha'awa a buɗe, in ya ga za a faɗa rami ya ce to an zo wurin, dama an gaya mana, kun dan fara sauyawa, kuna dan fara caccanzawa. Ba bid'antar da su aka yi ba, amma suna da gyara. An samu wa'insu zamiya a tare da su, kuma su ma ɗin 'yan izalan masu ido daga cikin sun san wannan, har ma da kan sukan yi rubuce-rubuce wani lokaci su ce abin da shugabannin mu ke yi wani lokaci akwai fa matsala. Ba haka ba ne? To sai su ƙoƙari su koma akan abin da aka gina wa yawa usul ɗinsu akai. Wannan kuma ba wani abu ne da muka fara faɗin shi, har a masallacin Izala na kawo na Juma'a na yi wannan karatun wata ranar Juma'a ko yawa, kuma a ranar Juma'a ma, kuma a sallar Juma'a na zo na karanta constitution ɗin, na ce ga abin da aka gina Izala a kai, ya kamata mu dawo mai, muna nesa nesa da shi yanzu. Na ba da misalan yadda ake nesa nesa. So ba wani sabuwar magana ba ce, a cibiyar ma an yi magana. Mu je.
ويقومون بواجب عظيم نحو الإسلام والمسلمين. يدعون الناس إلى التوحيد. ويحاربون الشركيات والبدع والخرافات. والغالب عليهم أنهم لا يهتمون بعلم الحديث.
To bari na fassara wannan. Da dawo mu.
يدعون الناس إلى التوحيد.
Kaga suna nufin Ansaru Sunna kenan, suna kiran mutane ga tauhidi.
ويحاربون الشركيات والبدع والخرافات.
Suna yaƙar shirka da biɗa Da kirfaɗi.
والغالب عليهم
Kuma abin da ya rinjaye a kansu a lokacin su 'yan Ansaru Sunna
لا أنهم لا يهتمون بعلم الحديث.
Ba su cika damuwa da ilimin hadisi ba ne sosai.
من أجل هذا وجد في صفوفهم من ينكر أحاديث ثابتة
Saboda haka sai aka dan samu cikin su masu inkarin hadisai tabbatattu Daga manzon Allah.
ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Kun ga wannan matsalin kamar Izalan Jos da sauransu ko? Ba dole a faɗi gaskiya. Ka gane, rashin ba da kulawa ga ilimin hadisi yasa cikin su ake samu masu musu da hadisai tabbatattu. To dole irin wannan abun, ko kana Izalan Jos, sai ka zama idan ka awa a buɗe tsakani da Allah, ya zama kana gyara inda akwai kurakure, inda aka yi daidai kuma ai tai a taimaka.
وهذا المدح قبل تغيرها.
Kaji wannan yabon ma da malami na gaya muku tun ɗazu. Na ce ya yabe Ansaru Sunna kafin daga baya ma su zo su dan caccanza da yawa.
المنهج الذي
To mu ma yaban da ake wa Izala ake cewa kuma yanzu dai alhamdulillah, amma dai da yan kurakurai. Yanzu ne fa a gane lokacin, nan gaba ba a san me Allah zai yi ba.
In nan gaba suka zo suka canza, duk suka yi watsi da abin da suka gina kansa akai, shikenan kuma lokacin sai a canza magana a kansu. Amma dai a yanzu dai ƙungiya ce ta Ahlus Sunna, sai dai yan Ikhwan suna sadadowa cikin su, kun gane ko? Suna kuma suna musu tasiri, saboda haka sai su kula.
المنهج الذي أسست عليه.
Kafin su canza daga manhajin da aka kafa su akai kenan.
الكتاب والسنة.
Na'am.
على فهم السلف الصالح.
Nabin Qur'ani da sunna akan tafarkin magabata.
ولكن لما تغيرت عما أسست عليه.
Lokacin da suka canza daga abin da aka kafa su,
حكم عليها بالذم.
Yanzu an koma ana musu hukunci ko hakama shi malam.
حكم عليها بالذم.
Shi malam Muqbil ya musu hukunci da zargi.
وحاربها.
Ya ma yaƙe su.
ونهى عن الاختلاط معها
An liktila'i. Ya ce kada a ƙara cuɗanya ma da su. Kaga shi ya bai su ajiya, yau kuma shi yake yakan saboda adalci. Sun canza ne, da ba su canza ba, shi yasa nace ban mu ga Izala a yau ne, in suka canza gobe ko jibi ko gata sai koma taimakon biɗa da yan biɗa da sauransu, Allah ma ya kiyaye. To kuma za a ga malaman sunna sun dawo suna yakan su.
قائلا.
Yace
فقد تغيرت أحوال أنصار السنة بالسودان.
Yanayi na ahli sunna a Sudan ya canza.
وشغلت بجمع الأموال.
Yanzu sun mai da hankali wurin tara kuɗi. Ina so ku lura da ƙungiyar Izala in ana wannan magana. Mai da hankali wurin tara kuɗi. Tara kuɗi, abin da ya zo ma Ansaruwa kenan. Sunna a Sudan farko kitab sunna, salaf salaf, biɗa biɗa biɗa. Daga baya duk in kaga an zo za a yi raddi, to akan abin duniya ne. Fahimce ni? Da Izala da an yi wani abu na shirka ko biɗa za su shirya wa'azi a yi rugu-rugu. Yanzu da Izalan Jos ta taɓa Kaduna, sai a zo a shirya wa'azi yanzu yanzu, emergency, na fika gona, na fika kaza, irin wa'annan abubuwa. To shine ake tsoro, kada a mai da hankali wurin jam'ul mal. Kuma mu ƴan uwan masu da'awan salafiyya, an yi lokacin da muka dinga rigima da su akan abin da muke ganin ba adalci suka yi ba, ƴan salafiyyar ma, ko ba haka balantana kuma ƴan ƙungiya. Saboda haka a kula kada abin da ya siraɗowa Ansaru Sunna na ƙoƙarin mai da hankali wurin tara kuɗi. Duk wanda aka ba shugabanci a wani wuri, burin shi kawai ya za a iya samu kuɗi, kun gane ko? A bashi zakka, kujeran hajji, kujeran umara, kaza kaza, ya kulla alaka da 'yan siyasa su dinga mai alherai, irin wa'annan abubuwan, a canza masa moto jeep, a canza mai kaza, aikin kenan. To sai suka koma jam'ul mal, gasa suke wurin tara kuɗi. Abin da ya sadaɗo wa Ansaru Sunna kenan, wanda Shaka Muqbil har ya yabe su, daga baya ya canza da kansa, ga fatawansa, yace lamma tagayyarat amma ne ussisat alaiha hakama alaiha. Kaga shi malam ya hukunci akan ta bizan, ya zarge ta, wa harabaha wa naha an liktilati ma'aha, yace kada a ƙara cuɗanya da su fi da'awa. Ƙa'ilan ga abin da ya faɗa kad muji.
فقد تغيرت أحوال أنصار السنة وشغلت بجمع الأموال.
Yanayin su fa ya canza fa. Kowa ya ji wannan?
وأصبحت تحارب أهل السنة.
Sun koma maganin tara kuɗi ne kawai, tara kuɗi. Wa asbahat tuharibu ahli sunna, yau su suke yakan ahli sunna ma.
عن الشباب المتمسك بدينه.
Wanda su suke riko da addini, banda ma muna kawaici. Yusuf Sambo daga cikin fa shi yazo ya rubuta littafi da Hausa wai salafiya wace, amma dai ba wa bid'antar da shi. Muna kallon shi uba a cikin sunna kawai mai wa'insu kurakurai. Salafiya wace, wanda yan salafiyan nan ko ku da yake da awar Izalan kun san sun fi riko da sunnan gam, gani kuke ma kamar suna zafi, amma ka zo ka ce salafiya wace, yayi maganganu marasa daɗi a cikin littafin, amma kaga an kawo da kai. To irin wannan abin da nake gaya muku shine ake tsoro kada ya faru. Abin da ya faru a Ansaru Sunna, suka dawo suna yakan masu riko da sunnan, wanda su sun san ma ba sa iya raddi ga wasu bidiyoyin da 'yan salafiyan suke yi. Yanzu 'yan salafiyan ne suka rage mana, wanda duk wanda ya bid'a kowaye za su mai raddi, ko cikin su ko wajen su. Amma su wa'annan ya tabbata cewa yanzu suna ma junan su kara, kuma suna ma wasu 'yan bid'a ma kara, bal ma sun zama abokai da kawaye, kowa ya sani. Amma kuma wai duba su ne za a zo ana rubuta, baka rubuta littafi na Tijjaniya ba ko Kadiriya ba, sai salafiya ne zaka rubuta, ya salafiyar wacce? To yanzu shi ma ɗan salafiyan ya tashi fitina sai ya ce izalar wacce. Daga nan kana dattijo kuma ka takalo bala'i, sai kuma daga baya ce ana wa manya rashin kunya. Me yasa ka rubuta kai tun farko? Ka kama girman ka, ka ƙyale mu da salafiyar mu ci gaba da yi. Ta mana mun gamsu da ita, ita muka yarda da ita. Tafarkin magabata ne, abu Qur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata. Ba mu da wani shugaban ƙungiya guda ɗaya da siyasa kan mana saikula za mu raddin biɗa. We are independent. Dukkan mu masu da'awa ne masu cin gashin kansu. Duk wanda ya gabanna ni ko ku, kowa ya inkarinta.
Ba kan wani ya jira circular, amma za a iya baka shawara, ba circular ba. Wani circular ba, wani shugaban tafiya da kuka yi wa mubaya'a wanda ya saba ya fita. A'a, Annabi ne shugaban, duk wanda ya saba wa Annabi ya fita. Amma dan ka saba min ni baka fita ba, kana nan a salafiyarka. Ni ma dan na saba wa malami na a wata fahimta ina nan. Wa za a saba ma a fita? Annabi shine shugaban ƙungiya, in ma kun ce ƙungiya ce. Araftum? Wannan shine. To saboda haka irin wa'ina abubuwan a hankali a hankali da su suke yi yanzu yan kungiyan, shine aka dinga samun ansaruwa suna yi. Ina wannan tambihin ne domin su kula, kada su zo a hankali nan gaba su saki ma manufofin kungiyan. An gane ko? To ka san wannan abun da ya fara bayyana daga ɗaiɗaikun su, shi yasa wasu har suka wuce iyaka suka ce yan bid'a ne. Aka dawo aka yi ta da ƙyar aka samu aka nuna cewa a'a, bid'antar da su ba shi ba ne tsarin magabata da tsarin malamai na sunnan duniya, ga matakin da ya kamata a bi. To lokacin da ake samun irin canjin nan sai su yi takawa tsantsan, musamman dangane da kutsa kai cikin siyasa. Kaji ɗaya. Na biyu, neman abin duniya wurjanjan ai ta alfahari da shi. Na uku, sakaci da suke yi wa inda ba ahlu sunna ba tantagarya, suna shigowa cikinsu kuma suna ba su matsayi da mukamai, suna yaɗa aƙidinsu na Muslim Brothers. Yanzu a irin Kaduna nan, Kaduna da irin su Kano, galibi duk ɗan Muslim Brothers sun narke ne cikin tafiyar Izala. Duk ɗan Brothers in ka gan shi zai ce maka yana Izala ne. Galibi sun narke cikin tafiyar Izala. To suna kawo musu matsaloli su ba sani ba. Yanzu ana haɗaka gare su na malamai, za a gani ga 'yan Muslim Brothers nan a ciki da yawa masu tunanin Ikhwan, amma za a ga duk sun shiga cikin ƙungiyar Izala, da su ake wa'azi. Yanzu wannan mai littafin Tayyarul Madkalin da ake ta magana, Nura Musa nan, Nura Musa nan, gashi nan yanzu duk ba cikin ƙungiyar Izala yake wa'azi ba a Kaduna? Kun shiru. Ba har tafiya sun yi ba kwanaki da sauransu duka yana abin nan. In ya je Kano duk ba cikin ƙungiyar Izala yake wa'azi ba? To ka gani, kuma gashi nan yana yakan Ahlus Sunna kuma a littafin sa a Tayyarul Madkali, muzakkira guda biyu, kuma gashi a Izala kuma yana wa'azi. Akwai wasu ma da suka daddawo daga Madina, duk suna da afkar na yin Ikwan, duk suna da afkar na yin Ikwan, amma kuma duk sun zo sun narke cikin Izala. Kuma duk afkar ɗin suna abin nan, kuma suna yakan salafawa Ahlus Sunna. Kaga in suka samu mimbarin na Izala, me za su ci gaba da yaƙa. To shi kuma Ahlus Sunna sai ya tsaya ya zira ido. When you are fighting him, he will fight you back. Dole shi ma ya rama, a retaliation. To shine abin da ake tsoro, kuma ga sanan sun yi yawa kuma suna cikin ƙungiyar. Ke samu da muka hango su cikin tafiyan wani abin ko an shirya sai mu ki zuwa, ba za mu je ba, saboda ba mu mun tafiyar mu mai tsarki ce gaskiya. Muna so mu gamsu da aqidanka da manhajinka kafin mu tafiya da kai. In kai kwashe kwashe ka kwaso kowa, muka ga sunan wane sunan wane, sai mu koma baya mu ce a ba za mu yi ta'awun din ba, saboda mu ba ƴan kwashe kwashe ba ne. A san mawqifin mu akan wannan muke. Da mun ga kayi kwashe kwashe kawai ka kwaso mana wasu da ba mu gane su ba, ba za mu ta'awun da su ba, domin da mun je muka yi abubuwa tare da su mun haska wa ɗaliban mu su, sai a ce ai duk muna tare abokan malami. Sai ma ga wasu ɗaliban in suna kusa da su sun kama ɗaukar littafi suna zuwa su fesa musu guba, bayan ba ɗaya ake ba, ba ɗaya ba ne, duk biyu ne. Maganin ta fita ko? Yanzu na ambaci Nura Musa, ga su wani Ahmad Atika yana nan, dakta ne wai hadisi ya a Madina, amma za ka ga tun a baya, tun kafin ya dawo, yana da soke-soke ga sunna. Magana da gaskiya kenan, yana da soke-soke ga sunna, amma duk za ka ga cewa ana kwakwaso su ana kawo su cikin ƙungiya. Kuma yana da tsananin ƙiyayyen salafawa da Ahlus Sunna wal Jama'a, rubuce-rubucensa duk muna da shi. To duk irin wannan sai ga kawai an koma ana kwashe-kwashe kawai, da wani ya dawo dakta dakta ana alfahari a jawo shi a shigo, saboda kamar tafiyar Izalan yanzu ba malamai irin daga kunna. To yasa kawai duk wanda ya faɗo irin wannan sai a jawo shi, a jawo shi wai a samu sojojin yaƙi. Ku tsarkake tafiyar, gara ku nemi mai NCE wanda yake da manhaji mai kyau da ku kwaso dakta amma na banza. Mafhum? Mu je malam.
الذي ينكر عليهم اختلاط الرجال والنساء في الجامعات وينكر عليهم بناء المساجد.
Wanda yana musu in wanda dan dawo mun kaɗan,
الذي ينكر عليهم اختلاط الرجال والنساء.
Sun dawo suna yakan ahlus sunna ƴan uwansu. Dalili, saboda suna musu inkarin cewa bai kamata a dinga cakuɗa mata da maza ba a jami'a, a raba.
وينكر عليهم بناء المساجد وتسليمها للصوفية.
Kuma suna musu inkarin bai kamata a ce suna ƙungiyan ahlus sunna amma su gina masallaci su ba sufaye ba. Da Allah, me illa wannan magana? A gina jami'an mata daban na maza wa, tunda kuna da hali ku kuke ginawa. Yanzu Izala misali, ita za ta gina, ba wani zai gina mata ba, tana da ƙarfinta. Me ya kamata ta gina? Jami'ar maza daban, na mata daban, tunda mun ga duka mun yi jami'an nan, mun ga me ke faruwa aka cakuɗa mata da maza. Ustazan ma sai ga sun yi sanyi kaman ba su ba, su ta wasa da mata, su ta wasa da mata, suna surutu da su ba kamun kai. Duk mun ga wannan a jami'a. Kai ta mamakin wai mutum ustazi ne aka ba malamin islamiyya ne, amma ya mai da duk matan ajin su kawayensa, kowace surutu surutu, ai ta ba kamun kai, ba kamun kai. To ba gara a ware wa'incan ba, a ware wa'incan ba, tunda ku kuna da kuɗin kuma ku za ku kafa kayan ku. Kun gane Hausa na? To shi ne suka ba su shawarar wannan. Na biyu, sai su gina masallaci fa kankare ne, sai su ba yan dariƙa, ai bid'a a ciki, ai wazifa, kuma kuna ahli sunna. Suka ce wannan ma ba daidai ba ne, amma suka gyarawa. Mu ci karasa.
والشباب المتمسك بدينه نافر منهم غاية النفور.
To sai ga duk wani matashi da ya riko da addini yana gudun su gayan gudu, kuma su ma suna gudun sa.
ونحن ننصحهم بالبعد عن جماعة أنصار السنة.
To kuma mu din har yanzu muna ƙara musu nasiha su nisanci Jama'atu Ansari Sunna. Kaga wanda an yabe ta da, yanzu kuma an dawo malam yana cewa ai baya baya da ita. Kaga an canza kenan.
فقد أصبحت لا يهمها إلا جمع الأموال.
Yanzu ba abin da yake gaban su sai tattaro dukiya kawai.
نسأل الله أن يردهم إلى الحق ردا جميلا.
Duk yanda za a samu kuɗi malam, inda za a bi a samu kuɗi shine a gaban su kawai, ba inda za a wahala ba a ci kwakwa a yi da'awa. Allah ya dawo da su zuwa gaskiya dawowa mai kyau. Ina jin dole na so mu karasa wannan tuhumar, Malam Jamilu. Yanzu mu karasa wannan da Allah tuhuman, sai mu tashi a tuhuma asabi'a, saboda ban so in na dawo gobe kuma wata bayanin da na ƙara yin su.
يقول العلامة ربيع بن هادي عمير المدخلي رحمه الله حين يرد على عبد الرحمن بن عبد الخالق.
Kun ga nan Malam Rabi ibn Hadi Umar al yana raddi ne ga Abdurrahman dan Abdul Khaliq.
لما اتهمه بنفس التهمة.
A lokacin da shi ma ya zarge shi da irin wannan tuhuma. Kun san Abdurrahman Abdul Khaliq a farko Hasib bin Baz ma sun yabe shi, canzawa ya danyi daga baya. Kun gane maganar malam? Yawwa.
واسأل عبد الرحمن عن دعوة الشيخ جميل
Jamil Rahman. Yace ka je ka tambaye shi game da da'awan Sheikh Jamil Rahman.
أليست مشابهة بدعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب؟
Ashe ba ta kama da da'awan Sheikh Muhammad dan Abdul Wahab ba fi aqidatiha wa jihadiha
عقيدتها ومنهجها وجهادها وتطبيق شرع الله وإقامة الحدود وتغيير المنكرات في إمارة كن.
da ƙoƙarin tsabbaka shari'ar Allah duka Wato da kuma ƙoƙarin canza munkari a cikin imara ta Kunar.
أخبرني عن سلفي.
Akbirni.
أخبرني عن سلفي واحد.
To ka bani labari salafi ƙwaya ɗaya.
أنكر هذا المجمع، أنكر هذا التجمع الإسلامي الصحيح.
Wanda ya zo yi inkarin wannan haɗin kan na musulunci mai kyau.
الذي يشبه تجمع أتباع الإمام محمد بن عبد الوهاب.
Wanda ya yi kama da haɗin kan mabiyan al'imam Muhammad dan Abdul Wahab.
الشيخ جميل الرحمن رحمه الله.
Wannan malamin Jamilur Rahman.
أسس جماعة الدعوة إلى الكتاب والسنة في أفغانستان.
Ya asasa tafiyar kira zuwa ga sunna a Afghanistan.
وقتل سنة 1900.
An kashe shi a 1992.
نعم، ميلادي.
Ala yadi mubtadi.
على يد مبتدعة.
Kuma yan bid'a suka kashe shi.
ما رأينا أحدا من العلماء أنكر على هذه الجماعة.
Amma ba mu ga wani malami yayi inkari ga wa'annan mutanen ba.
ولكن جاء بهذه التهمة الكاذبة.
Amma ya zo da wannan tuhuma ta ƙarya.
للدفاع عن حزبه البدعي.
Dan ya ba da kariya a ƙungiyarsa ta bid'a wai suna wa?
الإخوان وغيرها.
Kaga sai ya kafa gaba da shi kenan.
والله المستعان. وهذا هو موقف أهل السنة والجماعة الجامعة والمداخل حول الجماعات الإسلامية.
Na'am, wannan shine mazhaban ahlus sunna jami'a da madakila da gaji da ƙungiya ta musulunci.
من التعاون مع الجماعة.
Ana taimakekeniya da ƙungiya allati usisat.
أسست على الكتاب والسنة.
Wanda aka assata akan kitab da sunna.
على فهم السلف الصالح.
Akan fahimtar magabata na ƙwarai.
ولم تخالف هذا المنهج.
Ba su saba wa irin wannan manhajin ba.
وإذا خالفت حذرت منها.
Idan kuma suka saba, to sai su tsoratar.
وعدم التعاون معها في الدعوة.
Saboda haka kuma yanzu ba za a taɓa taimakekeniya da su ba a wurin da'awa. Kawai sai ka ware kanka kawai, ko ba gaskiya ba? Tunda an fara kwashe-kwashe, ya za ka zo ne kana wa'azi tare da wanda gashi a gefen ka, in ka gama wa'azi shi zai yi kuma zagin ka zai yi, aibanta ka zai, rushe ka zai yi. Wani irin tafiya ce wannan, ta gaskiya ko ta munafinci? Yawwa.
لكن حزب صاحب التيار المدخلي الإخوان المسلمون هو الذي يحارب جميع الجماعات الدعوية.
Amma jama'an wannan mutumin Su ne suke yakan dukkan wata, an gane ko, jama'at ad-da'awiyya, masu da'awa.
التي لا تنطوي تحتها كما شهد شاهد من أهلها.
Wanda ba sa zuwa ƙarƙashin wannan ƙungiyar, kamar yadda ɗaya daga cikin su ya shaida.
قال الشيخ محمد بن سيف العجمي.
Ka fata ku fahimce ni, muna so mu ce yan ikwan su ne suke yakan duk wanda ya ƙi yarda ya zama ɗan ikwan irinsu. Amma mu ahlu sunna kace muna yakan duk wanda ba mu ba, ƙarya kake yi. Muna yakan wanda suka sa'a ma sunna ne, amma duk ƙungiyar da bata sa'a ma sunna ba, su sun sani muna ta'awun tare da su kuma muna taimakon da a wasu inda suka dace da sunna, su sun sani. Yasa na baka misali, mafi yawan malaman salafiyya masallatan ma da suke karatu na ƙungiyar izala ne, kuma ƙungiyar izala na gayyatar su wa'azi kuma su je su yi abin da Allah ya sanar da su bisa sunna. Ka ce duk wanda ba mu ba muna bid'antar da shi, da sai mu yin karatu a masallacin ƙungiyar, ko ba haka ba? Amma ba a haka. To kaga, amma su kam duk wanda ya ki shiga ƙarƙashin su, mu da muka ki shiga ba gashi ba ya buɗe mana wuta, wutar da bai buɗe wa ma yan bid'a ba. Yanda suke kiyayya da mu ba sa ma kiyayya da yan bid'a haka. Mu je.
قال الشيخ محمد بن سيف العجمي.
Al-ikhwani, wanda dan ikhwan ne yake cewa:
يشن الإخوان المسلمون المبايعون في كل بلد إسلامي تقريبا حربا.
Yace a kowane gari ɗan Ikhwanul Muslimuna sun kunna wutan yaƙi.
لا هوادة فيها.
Wanda babu sulhu.
على جميع الجماعات الإسلامية.
Da duk wata ƙungiya allati
التي لا تنطوي تحت جماعته.
Wanda ta ƙi shigowa ƙarƙashin ƙungiyarsu.
ومهما كان أفراد تلك الجماعات أكثر فهما وعملا للإسلام.
Kuma duk yanda ɗan ƙungiyar ke bin musulunci, mu ba ma tare da su in dai ba su shigo sun zama yan ikwan ba, ka ji ba?
فإنهم دائما محل اتهام والحرب.
Mu ko da yaushe muna zargin su kuma muna yaƙan su.
وحملات الدعاية والتشويه.
Kuma su mutane ne kawai da suke ɗaukan, an gane ko, wato ainihin symbol symbol suna yaɗawa wanda yake da zai kawo rikici tsakanin mutane. Wa tashwih, tashwih shi ma shine ɓata sum'a ko? Kawai abin da zai lalata suna. Ka duba yadda ya kira su hamalatu di'aya wa tashwih. Saboda haka kawai suna ɗaukan kaman ka ɗauki bana kana ɗagawa, an fahimta ko, kana ɓata sunan addini. Na'am.
ويعتبر الإخوان عملهم هذا مشروعا.
Ɗan ikwan suna ɗaukan wannan addinin nasu a matsayin wani abu da aka shar'anta.
ما دام أن جماعتهم هي الجماعة الشرعية.
Matukan jama'ansu su ne jama'a ta shari'a.
وأنه لا يجوز إنشاء جماعة إسلامية أخرى.
Kuma sun sani baya halatta a kafa wata ƙungiya islamiyya ta daban.
مهما كانت أهدافها.
Ko ya manufanta yake.
وأعمالها.
Ko ya aikin su na alheri yake.
وإخلاص رجالها.
Ko da tsarkake mazajen. Kun ji karatun nan? Wancan mutumin da nake ishara gare shi da nake cewa da an kwakwaso su ana tafiyar da'awa da su. Akwai lokacin da ake tattauna a wata majmu'a tasu da suka tara kansu a ciki, wanda suke kiyayya da da'awan salafiyya da suka yi karatu a jami'a ta Madina da sauransu. A ciki ake magana game da waɗansu ƙadiyya. A lokacin su wasu ƴan uwa sun ɗauki zafi akan waɗansu mas'aloli, daga ciki har da bid'antar da ƙungiyar izala ɗin, wanda suke mu kanmu a lokacin kun sani ana taraddi gare su, da kuma wa'insu dai mawaƙif marasa kyau. A lokacin suna raddi ga su Malam Baffa da su Kabir Lawal Garba da ire-irensu. Na ambata sunansu saboda munasabar maganar nan. Sai suka ce ai wasu malamai ne a Kaduna su ne suke koyar da su. Ni dan Kaduna ne, shi wannan Amadatik shi ke faɗin su yan Kaduna ne, sun san Kaduna ko, saboda haka ba wanda ke koyar da wannan aƙidan sai su Sheikh Yahaya da Malam Bashir As-Salafi. A lokacin da su suke yakan wannan tunanin, kaga su kewa jingina musu. To san duk wannan abin mun karanta, mun ga tattaunawa a majmu'an sama da duk tun a lokacin da suka yi su. Da haka kowa ana kallon shi kuma ana jira dama ya dawo. In ya dawo a ci gaba da yakansa yanda ake yakan sauran yan uwansa masu kin da'awan. Yawa, wannan shine. Allah ya sa albarka. Ai a cikin yan Madina kuma akwai yan uwa da yawa da suke da fahimta mai kyau na addini.
Suna nan kuma da yawa, an fahimta, duk da mun san wa'ancan sun rinjaye sosai, sun rinjaye sosai, amma kuma akwai ɗaiɗaiku. Eh, Allah ya sa a dace.
Ko a satin nan na ga wani daga cikin su yayi malam yana maganin cewa ba duk mutum ya daga Madina ba ne za a wannan. Shi yana Yana tabbatar da cewa lallai akwai abin da aka koya musu na aƙida mai kyau a can.
Daga cikin 'yan Madinan.
To wasu sun suka dawo ne ba ita suke tabbatarwa ba.
Gaskiya ne.
Ya yi rubutu ko kwanan ba da kai kuma su isra kan wannan cewa lallai wasu suna canzawa, ba duk zai sa ɗan Madina ba ne sai ka bi shi. To wasu sai ka duba, wasu Allah ya fi canza.
Kun ji maganar da malam yake, ya ce ko satin nan ya ga ɗaya daga cikin ɗalibai da suka gama jami'ar musulunci ta Madina yana cewa a yi taka tsantsan da wasu masu gama jami'ar musulunci ta Madinan nan. Ya ce ba dukkansu ba ne suke kan abin da shi aka koyar da su a jami'a, suna canzawa. Kuna bi na ko? Suna canzawa, suna runguman wasu aƙidu da wasu manhaji na daban sabanin abin da shi ne tarbiyyar da aka ba su. Ina malam Sani ya zo? Ina kake? Dan matso kai ma. A ran nan na yi wani magana, nake cewa ɗaya daga cikin malamai na ƙasar nan, na ambaci Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, da yake cewa da yawa an tara su, ko da Allah za ka ɗan mana bayani kaɗan game da Muntada, mai malam ya faɗa game da Muntada a taƙaice kawai a dunkule dangane da maganar da Zarban ya musu. Mura kake yi kaɗa, zan tarjama. Lokacin da Muntada ta shigo Najeriya, an tara su a jami'a, Sheikh Zarbani ya hazzara su, ya ce kul kar su karɓi tafiyar Muntada. Kun ji wannan magana? A jami'a aka tara su aka ce kar su karɓi tafiyar Muntada. Wannan Malam Abubakar Birnin Kudu yake magana. To kun ji, bayan an fito wasu sai suka canza shawara, suka ce in ma mun ce ba za mu karɓa ba, wasu za su karɓa, gara ma mu karɓa mu sayar da tafiya, mu ya zama mu ne jagororin tafiya. To ka ji yanda aka yi Muntada ta shigo, wanda nake gaya muku ran wannan baki da baki. To tafiya ce wanda take, ka gani abin da aka koyar da su a can, abin da yasa nace Malam Sani ya magana shi ma, abin da aka koyar da su a can daban, abin da kuma za su zo wani lokaci suna koyarwa wa daban. Dakta wancan da ya rasu na Bauchi, shi ma ya taɓa yin wani magana mai kama da wannan, har Jalo Jalingo ya zo yana mai raddi, saboda Jalo Jalingo ya narke cikin tafiyar ƙungiya shi ma yanzu, wanda da ya halin shi ya fi kyau, da yana iya ganin gaskiya ya faɗa a kanta, ya dage a kanta, yanzu kuma yana jiran sai kula da umarni daga sama. Ai ya zo ya mai raddi akan magana, ya ce wai lokacin shi maganan da yake yi shi kun Malik Idris, ya ce lokacin da aka samu rabuwa tsakanin Jos dawa da Kaduna, shi da Idris marigayi, ya ce suna can sai suka haɗu suka yi aka shawara, aka ce to yanzu idan an dawo ƙungiyoyin nan guda biyu tunda sun raba kansu kuma an yi ai sulhu sun ƙi yin sulhu, to kada a yi da'awa ƙarƙashin su, in an dawo kowa ya ci gashin kansa, bi ma'ana tunda sun raba kan Ahlus sunna a kyamace su duka, su ga alama an kyamace su, wataƙila wannan ya zama jan kunne gare su. Wata magana mai kama da wannan, kuna ji na? Sai shi Jalo Jalingo ya zo ya ce ba a yi wannan ba, domin da ai duk abokan duk tare suke karatun a Madina. Ya zo ya inkari saboda shi ya shige ta. Wallahi tallahi, kun ga Allah dai ɗaya ko Sheikh Jafar Mahmud Adam a hiran da aka da shi a NTA Maiduguri sai da ya wannan maganan da Jalo Jalingo ya ce ba a yi ba, wanda kuma Dr. Idris shi ma ya ce an yi ta, amma wallahi ya zo ya ce ba a yi ba saboda yanzu ya narke a cikinsu. Wallahi Sheikh Jafar ya yi ta, in sun kuma kun kalli hiran da aka yi da Sheikh Jafar, ya ce mun ta kai komo, har ya kira sunan shi ya ce shi suka ba wasiƙa ya kai. Ya ce daga baya da suka ƙi haɗin kai muka yi ittifaki cewa to in mun dawo mu ba za mu je wani ɓangare ba, duka yan uwanmu ne, duk wanda ya gayyace mata, amma ba za mu ɗamfara ga wata ba, amma shi yanzu bai ɗamfara ga ɗaya ba. Saboda ku gane ittifaƙin ma da suka yi ma warwarewa suke da sauransu. Ina wayannan bayanan ne dan mutum ya zama yana da hujjoji akan duk abin da zai faɗa, ba wai wani abu ne da aka kudirce shi bisa son zuciya. Eh, saboda haka lalle ƙungiyoyin nan abu a hankali, mafhum, a dinga bin su ido awa a buɗe, saboda gudun kada a zo a ɗora mutum kan abin da ba shi kenan ba.
Mutuwan Kardawi malam duk ya ƙara tabbatar da maganar nan cewa ba
A mutuwan Kardawi ma.
Ba inda kuma Saudiya ba Saudiya ba wani koya mana ba. Da wasu malamai mai su ringa Ta'aziyar Qardawi ya fito da kasa da tabbatar da tsoron Allah.
Gaskiya ne.
A Madina ba wannan aka nuna.
Yana magana lokacin da Qardawi ya rasu, wani jagora daga cikin jigogi na Ikhwan kuma Sufi. Wasu malamai da suka yi Madina suka zo suna ta an yi rashin babban malami, bijimin malami, duk wani ya ta yi rashi. Ya zo ya ce wannan ne za ku zo kuna ta'aziyya? Ya ce a Madina ba abin da aka koya mana ba kenan, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, aqidar nan ta Ahlus sunna da aka koyar da mu, mu riƙe ta da kyau. Allah ya ji kansa. Da shi da su malam Ja'far din da su malam Albani, wato Allah ta'ala muke kyautata masa to ya ga zuciyarsu suna da son gaskiya. Shi yasa kafin wannan lokacin fitintunin ma duk ya ɗauke kayansa. A ɗauke kafin lokacin fitintunin nan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ka zo kana wato ainihin ƙara tabbatar da abin da ka rushe. Akwai ɗaya daga cikin malamai da har gobe abin yana bin mamaki. Ina da maganarsa har yanzu a wayana, wani karatu da ya yi lokacin yana karatun ko ubudiyya ko kaza. Yana maganan Ƙardawi. Ya ce Ƙardawi sai a hankali, ya kace kace da Ƙardawi, ya ce ba ma lokacin da ya firkicewa ma ya tambaɗe irin lokacin da ya ƙaƙaba ma kanshi wai shine shugaban malaman duniya. Ya ce to yanzu kawai bangan bangan kawai yake, bai ma san me yake ba. Ya ce bayan ya ƙaƙaba ma kanshi wannan kenan. Ya ce saboda haka shi Ƙardawi ma farko farkon lamarinsa na rayuwa ya fi ƙarshe ƙarshen rayuwar nan nashi tsafta. Kuna jin wannan? Amma wannan fa audio na nan. Wanda ya wannan magana da Ƙardawi kuma ya rasu, shine ya zo ya ce littafin shi da ya wallafa na tauhidi sak kusan littafin Muhammad dan Abdul Wahab. An yi rashin babban malami, an yi rashin kaza, duk wani maganar da ya fa. Ya ce ƙarshe ƙarshe rayuwar shi ma yanzu bai da kyau, gara mawa. Kuma a ƙarshen ne ya rasu ba a farkon ba. Amma ka duba yadda ya canza magana. Ai wannan fitina ce. Ya ce muku tun a bidayatu dalab, a bidayatu dalab malamanmu suka buɗe mana ido da maganar su Ƙardawi cewa wallahi wa'insu fatoyinsu sai a hankali. Wa'insu daga cikin mu muka yi takatsantsan, wallahi tallahi wa'insu ba su yi takatsantsan ba, kuma a yau wa'inda ba su yi takatsantsan ba su ne social ustazan nan, wallahi har gaisawa da mata suna yi, kuma duk ya ba su fatawa cewa illan lamam ne. Ban ma so da yin koma mun yi maganganu masu yawa akan shi, dan shi har fatawansa ma yana ganin ma idan ijtihadin ka kai ka gano wani addini ba musulunci ba shi yafi kyau ka je ka yi. Mun dana sautin shi a baya da muke rabbi a lokacin abubuwa. To amma dubi yadda aka zo aka yi tallan shi, aka yi ta wanke shi. Amma da Shekara Rabi'u ibn Hadi Umar al-Madkhali ya rasu, sai dai aka dan yi rubutu Allah ya ji kanshi, kawai aka tsaya nan. Bai da darajar da shi za a yi magana a wurin karatu. Ko ba gane ba ne, shi ma dan kada dai a ce ba a yi ba. Irin wannan wanda Allahu akbar. To haka za ka yi ta gani. Kuma duk tasirin yan ikwani da suke shigewa cikin malaman nan, suna shigewa, suna shigewa. Shi yasa da an taɓa yin ikwani sai kaga ɗaliban su sun zo suna ba su kariya. To in ku ba yin ikwani ba ne, me ya haɗa ku da su? Ni yanzu ka taɓa yin ikwani, mai ruwana? A sai ga an zo ana ba su kariya, ana ba su kariya. Sai kuma mutum ya ce maka shi ba, kuma su ne suke cewa mu ne ɗaliban wa'annan malaman kenan. Yanzu ɗaliban su yan ikwani sun shige musu. Mu kuma ni'imar da Allah ya wa malaman mu, duk ɗaliban su masu manhaji ne irin nasu, maganan mu irin magana malaman mu, fahimtar mu irin fahimtar malaman mu, duk abin da malaman mu ke kyama muna kyama. Kaga an saje. To su kuma suna nuna kamar su daban, ɗaliban su wa daban. Har sai ka ji ɗalibi ya zo yana kare wani abu da shi malamin yana cewa shi kuma ba mawqifinsa ba ne. Ya ɗauko asali min usuli ahli bid'ah. Mun gane magana? To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Saka maka.